Jama'a, muna sallama irin addinin Musulunci da fatar kuna nan lafiya, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na wa'azi. Kamar da dai muka yi muku alkawari a Canal Hausa, mun tanada muku shirye-shirye iri-iri. Insha Allah za ku dinga sauraron malamanmu da za su dinga zuwa don faɗakar da mu cikin Alkur'ani mai girma. Kamar da dai muka yi muku alkawari ranar Alhamis da ranar Juma'a, insha Allah za mu kawo muku shirye-shiryenmu na wa'azi inda muke gayyatar malamai da za su ci gaba da yi mana fatawa. A yau za mu ci gaba da fatawa da shi wato Sheikh Malam Ago zai ci gaba da yi mana fatawa cikin Alkur'ani mai girma. Muna fatan jama'a za ku kasance masu sauraron mu. Kafin dai mu ci gaba, zan so kabin in waɗanda suke kan na'urorin mu sun shirya, za su sako mana ɗan kasida ko kuma karatun Alkur'ani da za mu yi muku sallama da shi na ban girma. Wannan kasida ne da muka sako muku na barka da saduwa da ku a wannan lokaci, kuma muna fatan za ku kasance masu sauraronmu a shirinmu na wa'azi a wannan rana. A yau mun gayyaci wato Sheikh Malam Amadu, insha Allah za mu ba shi dama da zai gabatar da kanshi saboda ku jama'a masu sauraro. Akramakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, alhamdulillah, Allah ya sake kawo ka wannan zaure namu na malamai na wa'azi a wannan babban tasha namu mai albarka, Canal Hausa. Malam, me za ka iya gaya mana, malam, a satin da ta wuce ka halarci wannan babban taro da za a yi na babban ƙungiya na musulmai da aka kirkiro a wato Asabar da ta wuce, kuma na ga ka halarci wannan taro. Malam, me za ka iya gaya mana game da wannan ƙungiya da muka halarci wannan taro?
نعم، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum.
Muna gode wa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan tasha mai albarka, Canal Hausa, a wannan zango mai albarka. Muna addu'a Allah ya daɗa kai ta ci gaba. Allah ta'ala kuma ya kare ta daga maƙiyai da sharruka na jama'a. Sannan kuma ga masu aiki duk gaba ɗaya muna muku fata alkhairi, kuma Allah ya karfafe ku gaba ɗaya.
Amin.
Dangane ga abin da ya shafi wannan taro, a hakikanin gaskiya taro ne wanda yake mai mahimmanci wanda muka halarta Asabar da ya gabata, wanda wannan ƙungiya COSAIC wanda ita ce ta haɗa wannan taro. To da muka je suka turo mana da takardar gayyata kuma muka isa, wanda taron ya shige lafiya alhamdulillah. Sai dai akwai abubuwa da dama kuma dai da aka tattauna, wanda sai dai a hankali a hankali ma ɗan bijiro da abubuwan da za mu iya hararo shi a taƙaice game da abubuwa masu mahimmanci. Daga cikin abin da na ga mai mahimmanci a wannan taron shine sun nuna cewa yana da kyau gaba ɗaya a zo a haɗa kai guri guda domin a yi abubuwa masu amfani. To daga cikin abu mai amfani da na ga sun ambata wanda ya burge ni ƙwarai, wanda lallai muna ƙishirwansa, shine suka ambaci jami'a na musulunci, cewa za a kafa jami'a na musulunci. To wannan abin ya yi mana daɗi ƙwarai da gaske. To kafin haka dai sai suka ce yana da kyau duk al'umma wanda suke shugabannin ƙungiyoyi, kamar da ni ina shugabantar ƙungiyar Jama'atu Sunna, sai suka ce to suna bukatan ire-iren shugabannin ƙungiyoyi su zo, wanda su ne asalin kan abin jirgin tafiyan. Na haka a haɗu dukkan sauran ƙungiyoyin, sai a zo a zauna tare, su kuma ya zamanto suna shugabantar duk sauran ƙungiyoyin, tunda ƙungiyansu dai légalisation dai, ma'ana izini daga shugaban ƙasa ne. To zai iya yiwuwa kuma sauran ƙungiyoyin kuma ba daga shugaban ƙasa ba ne, daga irin su préfet ne da sauransu. Sai suka ce to me zai hana wa'ancan in gaba ɗaya wanda suke ƙasa su zo a haɗu gaba ɗaya a kawo abin da yake na ci gaban al'ummar musulmi gaba ɗaya. To na biyu kuma wanda shi ma al'amari ne mai mahimmanci shine game da al'amarin ganin wata.
Wanda mun san cewa an samu babban saɓani musamman azumin da ya gabata da wasu ƙungiyoyi guda biyu na ganin wata. Akwai ɗaya a nan Yawunde wanda shi mai girma Professor Suleiman yake jagoranta, akwai kuma wani ƙungiya kuma a Duwala wanda akan samu saɓani. To lallai wannan yana kawo rabuwan kan al'ummar musulmi. To don haka shi ma shi Professor Suleiman ya magana cewa yana da kyau kuma al'ummar musulmi a haɗa kai gurin sanar da ganin wata. To wannan abu yana da mahimmanci saboda haɗin kan al'ummar musulmi ake buƙata. Ya zamanto ibada na azumi a ɗauka gabaki ɗaya, haka kuma a sauke gabaki ɗaya. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa as-sawmu yawma yasumu nas, al-fitru yawma yuftiru nas. Wato shi azumi a gurin Allah mai albarka wanda akwai lada shine wanda jama'a gaba ɗaya aka tashi tare aka ɗauki azumi. Haka kuma saukewa shine wanda gaba ɗayan al'ummar musulmi aka haɗu aka sauke azumi. To wannan ya fi kwarjini, ya fi gamsarwa cewa al'ummar musulmi lallai kansu na haɗe. Wannan shine abubuwa guda uku da na gani wanda suka burge ni a wannan taron. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To, Malam Amadu Isa, a gaskiya mun halarci wannan taro wanda yanzu nan ma Canal Hausa ta saka ma al'umma dukkan abin da ya wuce a wannan taron. Amma a matsayinmu na 'yan jarida da kuma hangen nesa da muka yi da abin da ya wuce a baya, mun ga ƙungiya ne da aka ƙirƙiro, ƙungiya ne da ya cancanta tun asali muna da irin wannan ƙungiya. Don sun ce Conseil supérieur des affaires islamiques. Wato ya zamanto su ne babba, su ne shugabannin duk wasu ƙungiya, wato suna saman kowa. To, Malam Amadu, ya ka gani? Ai mun ga a wannan taro akwai ƙungiyoyi da yawa da suke nan ƙungiyoyin Islama a ƙasar Kamaru wanda ba su halarci wannan taron ba. Shin kana ga waɗansu sun halarta, waɗansu ba su halarta ba? Kana ga za a iya abin da ake son nan za a cimma buri? Saboda in ka sa lura muna da babban ƙungiya da ake kiranta ASIC. Wannan tun zamanin tsohon shugaban ƙasa aka yi sayi, shi da kanshi ya yi wannan sayi na ƙirƙiro wato ƙungiya na Islama wanda za a dinga taimaka ma musulmai, duk wata harshen musulmai ana magana ta nan wanda za a dinga sauraron mu. To ai kaga ASIC ɗin har tun daga zamanin Bilkara har yanzu ba mu ga abin da ASIC ta yi ba. In ka sa lura mambobin ASIC sai su yi mana haƙuri, saboda a gaskiya tun zamanin Ahidjo a ce har zuwa yanzu, Malam Amadu, ba mu da makaranta ga ta nan wanda za ka ce ga ta nan wanda ASIC ta yi a nan birnin Yawunde, babu. Daga na yaran har secondary kuma bare kuma mu yi maganar university. Ai kaga a nan ASIC ta yi sakaci, Malam Amadu. Me za ka iya gaya mana bayan su ASIC aka kirkiro ƙungiyoyin da suna da yawa, kaga mu zo kan su SIDIMIC da sauransu, kai ya kake ga ƙungiyoyin mu na addini? Shin aikin addinin suke yi ko dai ta kansu suke yi?
To shine wannan babban al'amari da ya sa ma kaga aka kirkiro wannan ƙungiya na COSAIC, saboda an lura duk waɗanda suka samu dama ba su yi wa al'ummar musulmi abin da ya dace ba har yau har gobe. Yanzu wani lokacin ba za ka ga mutum ɗan uwa musulmi matashi yana karantarwa yana abin, amma shi a irin taro haka ma zai ji akwai wani ƙungiya mai suna ASIC, akwai wani ƙungiya mai suna kaza, saboda ba a ganin aiki a ƙasa. Ake sa malaman fiqh suka yi da wata ƙa'ida suke ce al'ibratu bil haqa'iqi la bil musammayat. Wato abin da ake izina da shi shine aiki a ƙasa, hakikanin me yake faruwa, ba wai sunaye ba. Kaga ga ƙungiyoyin, ga su sunaye ga sunan, amma kuma har yanzu ba mu ga me aka yi ma al'umma musulmi. To kaga wannan abin da ka kawo shine mai muhimmanci da ya kamata mu kanmu ma mu ya zama mana darasi cewa idan aka kafa ƙungiya aka ce za a yi ma addini hidima, to a dinga ganin hidiman a ƙasa. Sai ya zamanto yanzu suna ne kawai ana da suna na ƙungiya, amma domin su ma kansu abin da suka kawo kenan. Suka ce suna so su yi kaza, suna so su yi kaza, suna so, to sai suka nuna cewa lallai ana da ƙungiyoyi, lallai haka ne, amma kuma ba su yi ba abin da muka ga suke yi. Kamar shekaru da dama ana ta ASIC na kaza, ba mu ga wani makaranta na musamman da aka kafa ba, balle a zo maganar su asibiti ma wanda za a dinga ma musulmi da sauransu. To kamar da kai magana ɗazu cewa to haka abin zai iya yiwuwa kuwa? Eh, zai iya yiwuwa in dai har lallai an haɗa kai da gaske. Idan ya zama sun in ma fa da gaske suke yi ne, to wannan zai iya yiwuwa. Domin dama ba sharaɗi ba ne an ce shi kowa ɗaiɗaiku ya amince, yawwa, amma in dai ku komin ƙanƙantar ku kuka haɗu, to wannan zai yi abin nan. Shi sa ai kaga a cikin Alkur'ani ma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kira Annabi Ibrahim da suna umma. Shi da kanshi, shi kaɗai ne fa, amma aka kira shi jama'an al'umma gaba ɗaya saboda abin da yake riƙe da shi na gaskiya. To ashe kenan in aka riƙo da gaskiya, ko da a ce ba duka ba ne suka amince, to aikin da za a yi a ƙasa zai sa a gamsu cewa lallai wannan taron don jama'a ne, ba don kansu ba ne ba.
Gaskiya ne. To Malam Amadu, wato tambayan da muka yi akan ƙungiya da ta yi wannan taro, don dole ne musulmai su san yanzu ana so a tashi bacci.
Gaskiya ne.
Domin, afuwan, in ka sa lura, musulmai mun yi bacci da yawa.
Ƙwarai.
Kuma a tunaninmu, Malam Amadu, da an tambaye mu ya za a yi a tafiyar da wannan taron, mu ma da mun ba da ɗan shawararmu.
Gaskiya ne.
Malam Amadu Isa, da an tambaye ni, ni zan ce musu to tun da yake waɗanda suka haɗa taron duk za ka ga duk rabi mambobin ASIC ne.
To ka gani ko? Ba ka gani?
To Malam Amadu, a lokacin me yasa ba gyara ASIC ɗin ba a kamar taron da aka yi nan? A zo mana da sunan ASIC ne a ce to kun ga wannan ƙungiyar mu ne, tsohon ƙungiyar mu ta daɗe tana tafiyar da sha'anin Islama, amma ba samu ci gaba ba. To amma ta yanzu taron da za mu yi nan, za mu yi ne saboda mu samu ci gaba da wani a ƙasan wannan ƙungiyar. Amma ni na ga in aka ƙirƙiro wata ƙungiya kamar dai an daɗa ne kamar tafiyan nan.
Gaskiya ne.
Amma kuma ka ji ko wannan Conseil supérieur ne, a gaskiya tunanin su na da kyau da abubuwa da aka dinga faɗa a wajen conférence. To est-ce que waɗanda suke da ƙungiyoyi daban-daban ta gefe ba za su ka tikas ga tafiyan wannan ƙungiya da aka ƙirƙiro?
Yawwa, wannan tambaya ne mai mahimmanci, kuma in ka lura a can ma ai an bani magana, kuma shi ne magana. Na ce na farko daga cikin illolin da muke gani, tunda in an ce abu na musulunci ne, to abu ya danganci duk wani musulmi, kuma da dukkan wanda zai iya kawo gudunmawa a kai. Daga cikin abin da na ce musu, na ce to na farko ana barin matasa a baya. Kullum mu matasa sai dai a sa mu ne protocol, mu ne masu ka abinci, mu na ga yawa matasa ga ilimi, ga ƙoƙari, ga ƙwazo, amma ba su da wani abin da za a ba su wani matsayi da za su kawo gudunmawansu.
agaji da
Na ce kaga ɗaya kenan. Na biyu kuma na ce musu duk irin waɗannan taron da ake haɗa, za ka ga ana ta haɗa taro irin wannan, amma kullum muka zo duk irin mutane iri ɗaya dai su ne magana. To kaga abin da na faɗa kenan. To za ka ga yanzu ƙarshe ma shi shugaban fa shugaban WAMI ne.
WAMI ne.
Shi ma fa yana da ƙungiya.
Yana da ƙungiyar shi na Islaman kuma.
Yawwa, kuma na musulunci. To shi ne ma na ce gaskiyan al'amari yana da kyau a dinga duba wasu abubuwan, a dinga barin wasu kuma wanda ba su samu dama ba. Mutum ɗaya yana da post kamar biyar shi kaɗai, shi ne a nan, shi ne a can, shi ne a can, ai yayi yawa.
To a bincike da muka yi da muka zaga, jama'a da yawa na ƙorafi cewa ai dano wannan ƙungiyar dano an samu mutumin da shi bai da ƙungiya.
Yawwa.
Yawa, mutumin da yake na neutre a bashi wannan ƙungiyar. To amma in kaga ta nasu, su ma waɗanda suka haɗa wannan taron, kaga ta al'umma mana. Ai ka san wannan taro ne da aka gayyaci kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Jama'a, bai zai cancanta za a yi irin taro haka ku ku yi baya a anguwa kuma ku dawo kuna kushewa ba. Wannan bai yiwuwa. In aka gayyace ku taro, ba wai shi za a ba da kuɗi ba. Muna da wannan matsalan a al'ummar mu, Malam Amadu.
Na'am, na'am.
Domin muna da matsalan da in mutum ya san zai je taro a ba da jaka jaka 2, wannan za ka ga an cika.
To ashe don kuɗin za je.
To ai wannan ne matsalan mu.
Ba manufa.
Amma yau da za mu tafi kamar wannan babban, wallahi taron nan tana da muhimmanci jama'a. Ai kun ji dai abin da ya dinga wucewa a nan Canal Hausa.
Gaskiya.
Don mu nuna muku taro, kun ji dai irin yadda aka dinga, kowa an ba shi dama ya faɗi ya za yi addini ta tafi gaba.
Gaskiya.
Kowa an ba shi dama.
Haka ne.
To kun ma da kuna nan kowa za ba ma. To hakan ne za mu samu mu ci gaba. Kun ga da kuna nan, ku masu cewa da wani aka ba ma, da kuna nan za ku, ko kai ne ma, Malam Amadu, ni na amince ko da mutumin ne da yake magana in ya zo salle ɗin zai iya zama shugaba.
Haka ne, haka ne.
Domin ka ɗaga hannu ka ce kana nan candidat, dole dole za a je zaɓe. Saboda haka jama'a, ya cancanta in dai aka haɗa taro aka ce na musulunci ne, wallahi mu ruga da gudu. Domin kun ga Conseil supérieur des affaires islamiques ba mu da ita. In kuka duba kamar ƙasan Gabon, kun ga Gabon kam za mu ce mun ɗan fi su. To amma ta sha'anin tafiyar da Islama kuma sun fi mu.
Suna da tsari kam.
Suna da tsari. Kun ga rabi ƙasashe da suke kewayen mu nan, su Nigeria, duk akwai kwamiti wanda ita take kula da sha'anin komai a Islama. To mu me yasa ba mu da shi? Kun ga ko sha'anin aure na mandu'in mu na yau a Nigeria akwai ƙungiya guda da ake kiranta ya?
Hisba.
Hisba da take kula in aka auratar da yara, za a kai su makaranta a karantar da su menene aure, ya aure. Mu me yasa ba mu da wayannan? Ya cancanta a tashi ba.
Na'am. To an ka lura, ban katse ka ba.
Na, bismillah.
Ai maganan da General Hussaini kenan yayi, kaga yana daga cikin abin da yasa muke yaba mishi, muke jingina masa.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda ya ce irin wayannan abubuwa zai iya yiwuwa, amma shi an samu mutane wanda suka ɗauke, wanda ba su da abubuwa guda biyu.
Ba shakka.
Na farko, mutumin da bai da tsoro.
Bai tsoron mutuwa, bai tsoron fursuna, bai tsoron kaza. Na biyu, bai da kwaɗayi. Bai zai zauna shi an yi duk abin da ya dace, kuma watakila yana ganin an tafi an yi nisa, sha ja shi a ce to wani ga wannan riƙe kai shiru yayi. In aka samu jama'a mutum wanda ko mutum ɗaya ne mai faɗa a ji, amma waɗannan abubuwa bai tare, to ana iya samun nasara. To babban matsalar mu shine na farko gudun mutuwa ko gudun zagi ko gudun wulakanci, sannan kuma da son abin duniya. To wannan shi ke kashe mu. To na biyu kuma, mutanen mu na zangon Hausawa, abinda muke son ba su shawara cewa rayuwar nan, musamman tafiyan da ake demokrasi ake ciki. An gane, kuma demokrasi ta ba ma kowa dama ya dinga faɗan albarkacin bakinsa. In yana ganin bai gamsu da abu ba, ya faɗa. Idan an aikata, fa biha wa ni'ma, in ba aikata ba, shi da ya sauke nauyi. Don haka a daina tsoron magana, don na lura ga wasu ma kamar tsoron magana suke sun shigo cikin jama'a.
A zo Taro ka ga mutum ko i bai zai ce ba, in an fito kuma su ne fa masu wucewa, ni fa wannan abun bai zai ba.
Alhali a can zai faɗi abin da yake damun shi, ka ce ni ga abin da nake damuna kaza ne.
Gaskiya.
Kaga daga cikin objective da suka kawo, ni ma shi na ba da objective guda ɗaya. Suka ce sun yi valide. Na ce na farko, muna da matasa da suke tafiya karatu a ƙasan waje, ga sunan da yawa ma, akwai wasu a Saudiya, akwai Masar, akwai ƙasashen waje su Ghana. To shi su mutum ya je ta karatu, ya karatu, alhamdulillah, Allah ya azurta shi da ilimi, in ya dawo ba abin yi, ba makarantu. Kamar da général kuma ya sake kara yake cewa ai waɗanda ma suka yi abandoning makarantar musulunci mu musulman in ne. To ya za a yi a haɗa kan al'ummar musulmi su ba mu abin muhimmanci, ta yadda yanzu idan mutum ya je karatun addini, in ya da yana ya san zai zo ya yaɗa da'awa na musulunci domin raya wato ma'ana ainihin musulunci.
Eto a nan muke tukuman shugabanninmu, wato 'yan siyasa, kamar manyanmu, ba ma 'yan siyasa, kuma ce 'yan siyasa kuma da 'yan aikin gwamnati. Malam Amadu, za ka ga a gaskiya muna musulmai an ba mu duk wata 'yancinmu a wannan ƙasa.
To ka gani.
Ba take ba takura mu ba, ba take mana wata hakkinmu ba. Don duk wata harka na musulunci musulman din ne suke tafiya.
Musulmai ne suke tafiya.
To yau ya za a yi a ce yau shekara da shekaru, shine nake tukuman mutane a don Allah su yi min haƙuri. Ya za a yi muna da ƙungiya da take kan ragaman addinin musulunci tun zamanin Ahidjo, a ce har yanzu ‘'ya'yanmu, ‘'yan uwanmu, iyayenmu za su je su yi karatu a ƙasan waje su dawo kuma ba abin yi? Wannan ba yi mana adalci ba, ba yi mana adalci ba, saboda ya cancanta lokacin da mutum ya fita. Kaga a nan ne kuma za ka ga 'yan coci sun yi ƙoƙari, saboda su sun yi makarantu, sun yi su asibiti, sun yi abubuwa da yawa, gonaki suna da shi, ba abin da ba su da shi. Kun ga a nan asi kun yi bacci.
Gaskiya kam.
Duk wannan abin ya cancanta mu mara lokacin da kuke nan kuma Yawunde nan ko ta ina jeji ne.
A gani.
Za ku iya tafiya ku yanci kowace jeji ne inda 'yan coci suka yi, su je su yanki nan. Yau gashi duk inda suka yanka ya dawo cikin gari.
Ka gani ko?
Duk an yi bacci. Saboda haka muka ce za mu yi magana a SIC, wannan mandu'i ne ta musamman.
Effectivement.
Insha Allah ba za mu yi magana a SIC ba shaida su responsable a SIC.
Yawa.
Kuma muna son muka gayyaci mutum don Allah ya dinga zuwa, saboda muna son mu yayar da jama'a kai. Kun ga mu muka faɗa, za ku ga kamar muna tuntuban ku ne ko wani abu, kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Shi sa muke magana ma wannan ƙungiyar da aka yi Conseil Supérieur, ko da yake a SIC din ne suka ba da dama, don suna daga cikin waɗanda suka yadda a naɗa shi wanda aka naɗa yanzu.
Eh, haka ne. a naɗa.
Muna fata Allah ya taimake shi. Kuma malam, muna fatan wannan ƙungiya da aka yi, Allah ya sa dukkan musulmai su fahimci me ake so a yi.
Amin, amin.
In kuka ga bai yi ba, za a iya babban taro ai, kowa ya ka a gyara.
Gaskiya ne.
To kamar da waɗansu suka ce sauran ƙungiyoyin kuma kowa ka san da yawa sun yi ƙungiya don su samu abinci. To kai kana ga za su yadda su shigo wannan ƙungiya, Malam Ahmadu?
Ya lallai gaskiya al'amari, idan ma mutum zai shigo she in fa ya yadda fa yana da wani intérêt shi. Don na fahimci mutane ko a gurin ka lura akwai wanda ya taɗa hagano, ya ta damu, ya ta tada jijiyoyin wuya.
Ba shakka.
Ya ce to ku da kuka ce wai ku ne shugabannin kungiyoyi, to yanzu idan ƙungiya ta ki yadda ta amince ta yi adire, ya kenan?
Ba shakka.
To wannan ne na ga tambayar ne haka kare ba su iya amsa.
Ba ba shi amsa ba.
To ka gani ashe
Ba ba shi amsa ba. In ka gani ma shi an ba shi wata post da yaƙi.
Yaƙi ko? To Ka gani ko?
yaƙi.
Ka gani.
Yaƙi. Saboda kuma ka san tambayan da nan tambaya ne mai muhimmanci.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Mai muhimmanci. To amma da yake mun ga dai su waɗanda suka haɗan kan gaskiya sun nuna, a ganin da muka yi, sun nuna cewa suna so ne addini ta ci gaba.
Suna son ci gaba. Gaskiya.
Saboda menene addini ta ci gaba? Yau bayan da za a yaran mu na Franco-Arabe sun karanci Larabci, sun karanci Arabiya, a ce kuma an zo wajen collège ko lycée ba dama.
Gaskiya ne. Ba dama.
In Arab din ne na ga ka tafi classe de quatrième ne ko troisième tukuna.
Ka gani.
To kun ga yaro zai samu matsala. Saboda haka ne muna gode ma waɗansu da suka yi ɗan su collège da ake karantar da Islama. To amma muna so da mu ƙasa ta tsaya A sama mana makarantu kamar da wannan ƙungiya ta kawo, muna fata. To malam, kafin mu shiga mandu'in mu dai, me za ka iya faɗa game da wannan taro na wannan ƙungiya na Conseil supérieur des affaires islamiques da aka ƙirƙiro?
Na'am, wannan taro da aka yi, gaskiya da muka ga aka ƙirƙiro, gaskiya ya burge mu sosai, domin abu haka da muka yi ta jira, muka yi ta jira akan a zo a ƙoƙari a haɗa kai. Wato lokaci yayi da za a haɗa kai, ba zancen bambance-bambancen aƙida, zancen bambancen fahimta, duk ya zamanto an bar shi. A tinkari yanzu ci gaban addinin Musulunci. In aka tinkari ci gaban addinin Musulunci, to a karantarwan da ake a nan ne za a dinga tace abubuwa da suke masu mara kyau a ajiye a gefe ta hanyar karatu, ba ta hanyar zagi da cin mutunci ba. A karatu shi yake gyara al'umma, amma zage-zage da kyamar juna bai gyara al'umma. An gane? To wannan shine na ga muhimmancin wannan ƙungiya, kuma muna ƙarfafa ma 'yan uwa gwiwa a zo a haɗa kai a ƙarfafa wannan ƙungiya, domin sun zo da sabon tsari da yanzu kowa dai zai sa ido a kai a gani. In ci gaban addinin da gaske ne, to shikenan. In kuma an ga cewa akwai yaudara, akwai wasa, shikenan, shi a janye, insha Allah ta'ala.
To, kafin dai mu ci gaba, na ga akwai malaminmu na Canal Hausa, Malam Alhaji. Na ga yana ta ƙoƙarin da kiran mu. Alo, alo. Malam Alhaji, ya kana layi da mu? Kana jin wannan muhawara da muke? Mun fara wannan mandu'i ne akan wato taro da aka yi na Conseil supérieur des affaires islamiques, wato babban ƙungiya da za ta tafiyar da duk wata harkoki na Islama a ƙasar Kamaru, wanda aka ƙirƙiro ta ranar Asabar da ta wuce. Malam Alhaji, in kana da tambaya kana iya kira ko kuma ka ƙara mu game da wannan taro da aka yi.
Na'am.
To, ka san na'urori, muna fatan dai Malam Alhaji a lokacin da kake nan prêt dai ka kira mu. To malam, kaman kace ga Malam Alhaji. Bismillah Malam Alhaji, muna sauraron ka.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina miƙa gaisuwa gare ku duka.
Na'am.
Da fatar kuna nan lafiya. Wallahi, ɗazu na abin da ya sa na nemi na taɓo ku, wallahi bayanin da kuka ɗauko dangane da wannan taro da aka yi a Palais des Congrès. Wallahi wannan taro, masha Allah, ba abin da za mu ce, idai kan yana da kyau. Maganar da Malam Abu ya ɗauko dangane da 'ya'yanmu, wallahi mu musulmai yana da kyau mu fito mu yi tsari mai kyau. 'Ya'yanmu za su je su yi karatu, su dawo ba abin da suke da shi wanda za su ce ka yaro ma ya shiga wani harkar ma don karatu ma duk an watsar. Mu 'yan uwa musulmai ya kamata wallahi a ce mun yi tsari mai kyau wanda masallatai ma yana da kyau yanzu idan za a gina masallatai mu dinga kula da za mu gina masallatai. Idan za a gina masallaci, mu san cewa a gefen masallaci ma akwai sukulu da za a buɗe, sannan akwai musamman ɗan dakta. Kuka duba kuka ga 'yan uwanmu kamar de l'autre côté, kamar su 'yan coci da sauransu, haka suke yi. Wannan ɗan sukulun nan shi ne yake ɗan samu, wato ta nan ake samun ɗan kuɗin da ake riƙe limamai, ake riƙe malamansu da sauransu. Kaga ko inda a ce mu ma za mu dinga yi, za a ce za a yi wannan tsarin da ya ce su yi masallatai ana gina a ko'ina, in za a gina, a gina da sukulu. Ko sukulu kawai, ko ba mu matsayin dokta ba dai, a sukulu dai an san ka za a samu kuɗi a ciki. Avec cet argent-là, za a yi ƙoƙari ana kula da limamai. To kun ga 'ya'yanmu da za su je su yi karatu su zo, sai a dinga nomen su. A ce to an yi nomen ka a anguwa kaza, masallaci kaza, wanda a wannan masallacin nan akwai ainihin wato inda kuɗi yake shigowa, ma'ana yaro yana gérer, za a yi masa salaire, ana biyan shi kai da waɗansu 'yan aiki. Masallaci yana buƙatar yin aiki, su 'yan agaji, ladanai da sauransu duka. Kun ga ko? To wannan wallahi maganar da kuka ɗauko baba yana da matuƙar muhimmanci wallahi, inda wannan taron wannan matsalar za su zo ba. Sannan yau matsala na biyu, kuma ka duba ka gani limamanmu kaf, ban ga wani wata masallaci da za ka ga wai limami yana da salaire ba. Sai ɗaiɗaiku kaman député hakan nan. To shin ba a tuna da limamai ne, me za su yi? Ladanai me za su yi? Waɗanda za su yi aiki da masallaci. Mu dai mun bai ba fi sabilillahi ba.
Amma kam Bahaushe ya ce ai za a yi da'awa sai da dawa.
Sai da dawa, gaskiya.
Il faut waɗannan mutane ne wanda su ma suna da wasu buri da suke so su yi ƙoƙari ainihin su ma su cima wannan manufarsu. An gane ko? Wallahi gaskiya na jinjina muku da gaske wannan bayani da kuka yi da kai da Malam Abu, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Wallahi kun fahimtar da mutane, mutane suna fahimtar wannan bayani da kuka yi wallahi.
Ina da tambaya na biyu, Malam Alhaji, ina da tambaya.
To, bismillah.
To Malam Alhaji, me za ka iya gaya mana game da wannan ƙungiya da aka ƙirƙiro, wato Conseil Supérieur des Affaires Islamiques? Wato ƙungiya ne da ya cancanta ita za ta zama babba, wanda duk wata harka na Islama na musulmai ita za ta dinga magana a kai. Kuma daga ciki a wannan taron da aka yi, za ka ga manyan ƙungiyoyi da dama ba su halarci wannan taron ba, kuma ƙungiyoyi da suke magana da harshen musulmai a ƙasar Kamaru. Shin kana ga wannan taro da aka yi za ta yi tasiri, Malam Alhaji?
To, alhamdulillah, Baba Jika, wato ka yi min wani tambaya wanda ba abin da zan iya faɗa cewa tun da yake a gaskiya ɗan rashin lafiya ya sa ban halarci wannan taron ba. Kaga babu wani commentaire da zan iya faɗa yawa a kai. Abin da zan iya cewa kawai gaskiya tunanin yana da kyau. In dai za a tsaya a tafiyar da wannan al'amarin har ƙarshe, to fa bi ni'ima. To ka san mu musulmai haka muke so, mu ce ka an ɗauko abu da zafi, sai ka ji kuma wani lokaci an bar shi. In dai za a tsaya fi sabilillahi, a yi aiki saboda Allah, saboda cin gaban addinin musulunci, saboda a taimaka ma al'ummar musulmai, fa bi ni'ima, wallahi abu zai kyau. Abu zai kyau. Abu zai kyau. Kada a soma a tsayar, a sa gaskiya. Kuma abin da zan gaya ma sauran 'yan uwa, kar mutum ya ga parce qu'il n'a pas fait de poste a wannan tafiyar, ya ce ba zai taimaka ba. A'a, saboda muna da wai idan ba kai ba ne a waje, to abin ma ta rushe. Ko kada mu yi waɗannan abubuwa. Kamar da ka kira ɗazu nan ka ce abu ne na musulmai, an kira taro na musulmai, mu dukkaninmu mu ɗiba a guje mu tafi. Wani sai ga wai in dai ba zai samu ɗan matsayi a ciki ba, to ba ruwan shi. A'a, an ce addinin musulunci, ma'ana kira ne aka yi saboda Allah. Kada mu zama daga cikin waɗanda ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal. Kada mu zama irin waɗannan mutane wanda a kira wasu saboda abin Allah, wasu sai kaga sun yi baya, ana rowa, ana rowan ilimi, ana rowan ainihin, wato ya zan ce, idée kenan ko?
To Malam Alhaji, sai tambaya na na ƙarshe. Kana nan da mu?
Ina nan.
To Malam Alhaji, a gaskiya mun yi farin ciki da kira da ka yi, gashi kana da nesa, amma ka kira mu kai tsaye. Wannan muna saida ma jama'a ne Canal Hausa, insha Allah yanzu ko a wace ƙasa mutum yake, insha Allah zai iya wato shigowa wannan shiri namu a kai tsaye. Kuma da kuke da ku, insha Allah za mu saka muku wato lien wanda muna muhawara, za ku iya kira haka kuma ku kawo naku gudunmawa. Malam Alhaji, za mu barka, insha Allah za mu dawo daga baya.
Masha Allah, ba laifi, Baba Jika, gaskiya Canal Hausa yanzu kam ai ba magana.
Alhamdulillah.
Kaga yanzu haka a nan cikin biro nake. A cikin biro nake, kaga nake sauraron ku, nace bari na kira.
Ba shakka.
Ai, masha Allah, technologie kan yanzu a Canal Hausa, masha Allah.
To ba abin da za mu ce ma PDG da yake ƙoƙari da kuma mukarrabanmu, 'yan uwa, abokanan da muke aiki da su, kowa da kowa dai muna mika masa godiya domin aikin groupe yana da kyau, kuma muna fatan Allah ya haɗa kanmu, kuma Allah ya sa wannan buri da muka sa a gaba, Allah ya sa mu cimma burinmu. To jama'a masu sauraro, kuna sauraron shirinmu na wa'azi, mun taɓo muku kaɗan ne daga cikin wato wannan babban taro da aka yi a nan birnin Yawunde, inda wato ƙungiya aka ƙirƙiro mana ƙungiya na Conseil Supérieure des Affaires Islamiques, wato ƙungiya da za ta dinga magana da yawun musulmai gabaki ɗaya na ƙasar Kamaru. Wannan abun da da ba mu da shi ne, don an kacaccala ƙungiyoyin sun yi yawa, saboda haka ba mu gane wanne wanne. Amma malam, kafin mu fita zan so yi ma wannan tambaya. Shin ya kake gani ƙungiyoyi? Ka san duk wanda aka kawo ƙungiya, sai kaga mutane ba su damu ba, saboda waɗanda suka ƙirƙiro ƙungiya a baya can ba su yi aikin na addini ba.
Gaskiya ne.
Saboda kowa ya ta kanshi. Mun ga dai ba za mu ce su duka ba, akwai waɗanda suka yi don Allah, akwai waɗanda suka yi ta kansu. To wannan ya kashe ma al'umma jiki, wanda ko da an kira taro haka, sai mutum ya ga kamar yau kuma me za su haɗa, yau kuma me ake, ana so a je a haɗa abin da za a je a samu kuɗi. Kaga wannan ya zauna a kwakwalwar mutane. Malam, me za ka iya gaya ma jama'a saboda su fitar da wannan? Yawanci ba su tafiya taro don irin waɗannan tunani. Gwanda kuma mu zubar, domin in ba muna zuwa taro ba, ba dama a ci gaba. Me za ka iya gaya mana, malam?
Abin da zan iya faɗa wa wannan al'umma shine zan iya ja musu ma ayan Alkur'ani mai girma, inda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Lallai Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala fa baya canja wa al'umma wani tsarin da take kai, sai in ita ta nemi canja da kanta. Ashe kenan kada a koyaushe mu dinga cewa, "A ai wane ya kaza kaza." A ba lallai kuwa ba daɗi ka wato ka ɗauki mutum da gaskiya kuma ka zo ka ga bayan da ka tunda, amma wannan bai sa kuma ka kashe gwiwa zuwa ga abin da ka ji alheri ne. Sai ka ci gaba, amma ka dinga taka tsantsan ta hanyar ba da shawara, ta hanyar jan hankali da kuma ƙoƙarin kiyaye ma inda ka ga fitina ne. Don haka duk abin da aka ce na musulunci ne, shi sa ai kwanakin ka lura muka yi magana, ka ce duk abin da aka ce na al'ummar musulmi ne, na musulunci ne, to farkon abin da ake so a matsayinka na musulmi, musuluncin za ka kalla. Ka kalli Allah da ya yi maka gata a matsayin musulmi ɗin. Ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka dake shi, aka jefe shi, aka ci mutuncinsa don yaɗa wannan addini. To ka kalli wannan, sannan duk abin da zai biyo baya wannan mai sauƙi ne. Amma in ka fara kallon shakhsiyat mutane, wane na san shi kaza ne, wato a lokacin ka wulaƙanta musulunci, saboda ka duba ka ɗauka cewa shi shine musulunci, musuluncin daban, alhali kuma musulunci daban, mutum kuma daban. A halin mutum daban, shi abin da ake so na musulunci daban. To shi dai kuma abin da muke ci gaba, idan aka zo kuma a dinga ƙoƙari ana samun matsayi wanda zai sa ku gyara. In ana ta baya baya, to haka ci wa'annan azzaluman da su za su ta ci gaba da ɗaukan abubuwan. Amma in yau kuka zo kuka shiga ciki, ka ce to mu abin da ake yi na zaluncin nan ya isa, yanzu mu muna so mu canja, yanzu muna so yanzu wane, wane, wane zo ku tsaya a nan, ku tsaya mana akan wannan al'amari. To kaga aka tsaya aka gamsu da waɗanda aka ɗora da amana, to Allah da za a kawo canji insha Allah ta'ala.
Insha Allah jama'a za ku ci gaba da sauraron mu a wannan shiri na waɗannan ƙungiyoyi na addinin musulunci na ƙasar Kamaru. Insha Allah za mu haɗa shiri ta musamman wanda za mu gayyaci su shugabannin ƙungiyoyi na addini na ƙasar Kamaru, wanda za mu tattauna da su, za ku ji dai cikakken bayani daga bakin su. Wannan kaɗan muka ɗauko da shi Malam Ago, saboda jama'a su san an yi babban taro, kuma Canal Hausa mun yi ƙoƙari mun ɗauko muna nuna muku. Muna fatan taron gaba kowa ya halatta saboda ci gabanmu ne. In Islama ta ci gaba, mu ne muka ci gaba, saboda in kuka ga tafiyan da ake yi, mu musulmai mun yi baya a ƙasar Kamaru, don ba mu da komai na Islama. Ba mu da komai. Ku kalli makarantu dai na allo dai ba mu da shi. Bare kuma mu ce sukulu. Ba mu da shi.
Bare a ce asibiti.
Su asibiti. Abubuwan dai da yawa da ya cancanta dai mu maran ba mu da shi. To muna fatan wannan ƙungiya da aka ƙirƙiro, Allah ya ba su basira, kuma Allah ya cire musu gilla cikin zuciya. Domin malam, akwai abin da yake damun mu, wanda za ka gani in an yi ƙungiya haka, sai Bahaushe ya ce, "A wayannan su kabila kaza ne." Shi ma Bafulatani ya ce, "A wannan kabila kaza ne." Babarbare ya ce kabila kaza ne. Wanda to ya in muna bambancin kabila, ya Islama, ya addini za ta yi ta tafi? Bayan Allah ya ce mana mu duka musulmai yan uwan juna ne. In dai muna bambancin kabilu kam abin ba zai je ba. To amma wannan ƙungiya mun ga dai a wannan taro da aka yi, mun ga duk wata kabila. Duk wasu kabila mun gansu. Daga Bahunawan, daga Hausawan, Fulani, Kotokon, daga duk dai Bare-bari da sauransu.
har wayanda aka manta Har wayanda aka manta da su ma, suka ce an manta da su.
Ba shakka. Waɗanda suka musulunta da kowa, kowa gashi nan, kuma kowa an ba shi dama ya faɗi abin da yake ɗauke da shi. Wannan ya yi mana daɗi. Muna fatan sauran taro da za a dinga yi na Islama a dinga haka. In dai mutum ya zo ina da abin da zai faɗa, a ji shi, a rubuta. Kun ga duk abin da aka faɗa, magana asibiti, magana makaranta, duk sun rubuta, sun ce dama wannan shine yake kanmu. Haka muke so a yi, don tafiyan da muka yi da kowa ya yi ta kanshi. Za ku ga duk ƙungiyoyinmu na Islama kowa na neman abincin shi ne.
To amma yanzu muna so, da yake abin mun yi baya da yawa, muna so kuma a samu ci gaba, shine muka ƙirƙiro wannan ƙungiya na Conseil Islamique des Affaires Islamiques du Cameroun. Muna fatan Allah ya tsayar da wannan ƙungiya, kuma Allah ya ba mu shugabanni masu adalci. Wannan shi yake yi mana abin nan a ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Adalci, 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 jama'a. Za mu mutu, ka ɗauki ƙungiyar musulmai kana ci a bayan su, ya Allah. In an mutu ya za a je a ce ma Allah?
Abin tausayi ne.
Wallahi abin tausayi ne, malam. Ya cancanta wallahi malamai su tsaya, malam.
Gaskiya.
Domin ba abin da yake mana baƙin ciki, ka ga wasu abubuwan da ake aikata, mutane ne masu sanayya a cikin addini, mutane ne malamai, waɗansu sheik. Kun san an ce sheik wani abu ne daban, to sun ɗin ne. To ya cancanta, ba za mu ce su sheik ku duka ba ku da adalci ba, wallahi akwai adalci.
Akwai adalci.
Don da ba adalcin da ba isa ma yanda ake so a isan ba.
Gaskiya ne.
Kun ga sha akwai mutanen da suke tunani duk yanda take dai suna so a samu ci gaba. To Malam Ahmadu, za mu ci gaba da, za mu ɗauko mandu'in mu na yau.
To.
Za mu ci gaba ne akan maganan zamantakewa na auratayya da ya tabarbare, wanda a gaskiya aure mu da kanmu mun san yadda muke tafiyar da aure a yanzu akwai matsala. Akwai matsala, kuma matsalar nan ta shafe mu mu duka. Wallahi kalilan ne za a ware, shi sa abin ya daɗa ɓaci. Ya za mu yi mu gyara? Shi sa a Canal Hausa muke gayyato muku malamai don su zo su faɗakar da mu, mu san me muke ciki. Don auratayya in ta lalace, aure bai tsaya ba, haka ba za mu samu zuriya ɗayyiba ba. Za mu yi ta samun 'ya'ya wanda za mu dawo muna kuka da kanmu. Kamar yanzu in kuka sa lura irin tafiyan da muke yi, wannan ba shi muke so ba. Muna fatan malamai in suna yi mana wa'azi, jama'a dinga saurara. In kuna da tambaya, ga lambobi mun jefo muku, duk wata lamba, duk wata tambaya da kuke da shi, ku kira, ku tambayi malam, ku kira kai tsaye, jama'a.
Na'am.
In kuka kira kai tsaye, malam zai saurare ku kuma zai ba ku amsa take. Wannan shi sa muke kawo muku malamai saboda mu gyara addininmu. Domin in ba mu gyara addininmu ba, addininmu ta samu rauni, to fa shikenan mun raunana. Kuma yau in kai ne shugaban, to chef de famille, ya zamanto addinin ka ta raunana, ai kaga mutanen da za su biyo ka akwai matsala. To shi sa muke so don Allah muna kawo malamai in suna wa'azi, jama'a mu dinga sauraron su. Kuma wannan magana da muke, don Allah jama'a ya haƙuri, dole ne mu gyara tafiyan mu musulmai, dole ne. Malam, za mu shiga mandu'in mu yau, za mu ci gaba dai da mandu'i akan zamantakewa na aure.
Na'am.
Malam, me za ka iya gaya mana game da zamantakewan aure?
Na'am.
Shin menene ma aure a Islama?
Na'am, alhamdulillah, inna alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato, 'yan uwa, mu fahimta cewa aure shine wato wani abu ne mai zaman kansa na ibada domin gina zuriya. Shine a haɗa mace da miji domin a haɗa wani kamfani da zai haifar da riba, wanda riban shine zamantakewa, aihuwa da za a samu, a yi ma 'ya'ya tarbiyya. Kada mu manta Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yawaita yin aure, kuma ku auri waɗanda kuke ƙauna, kuma ku hayayyafa, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yawan al'ummansa a ranar tashi alkiyama. Ashe kenan ana yin aure domin ibada ne na farko kenan. Na biyu, domin a samu zuriya na gari, saboda a tsira, a gudu tare kuma a tsira tare.
To malam, shin ya ake a samu zuri'a na gari? Wato ka samu mata ta gari, amma ta zo ta baka zuri'a na gari.
Alhamdulillah. To wannan tambaya ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Shi sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jero wato ma'ana ainihin mata har guda biyar, amma shi ce ka zaɓi wato ma'abociya addini. Ashe kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ana iya neman mace domin dukiyarta. Ma'ana yana iya yiwa mutum ya ji cewa mace na da dukiya, shi ya neme ta da aure. To kaga in don dukiya ya aure ta, to ba mamaki duk abin da zai zo na wulakanci ya haƙuri. An gane ko? To na biyu, ana iya auren mace don kyanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana iya yiwuwa mutum ya ga kyan mace ne shi ya aura. Domin galibi mu maza, kamar da muka sani, bara mu yi ma kanmu, in muka yi ma kanmu adalci, za mu ga cewa galibi abin da yake kai mu wurin mata shine yaya kyan mace take, yaya launinta ne, yaya dirinta yake. Wannan galibi mu a yanzu maza wannan muka fi lura da shi. Wanda kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, ana iya neman mace saboda wannan, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to amma fazfar bi zatid dini, amma fa kai ka zaɓi ma'abociya addini, to wannan shine zaman lafiya. Amma domin duk mace mai addini, yayin da ka zo ka ce mata wannan abin Allah na so, wannan Allah bai so, to addininta da yake mata tarbiyya, yake da ruhi a zuciyarta, za ta gamsu kuma ta yi maka da'a.
Sannan mace mai addini za ta iya gane abin da za ta yi maka biyayya da abin da ba za ta yi maka biyayya ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Baya halatta ka yi ma mutum biyayya cikin sabon Allah. An gane? Sannan kuma akwai abubuwa da...
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Wane ne namu? To babu laifi, da yake mun saki lamba, mun san dama na yi mana shimfiɗa. Bismillah, kana iya tambayanka.
Ina da tambaya kan shika na filin malam.
Bismillah.
To, tambayar da nake da shi, kamar mutum ne yana da matan shi. Sai ta tambaye shi, ni kan ya ake shika ne? Sai yanzu sai riƙe hannunta, sai yake ce mata, "Ni wane na sake ki saki uku." Shi hakan sakin ya yi ne ko dai a wasa?
A shi kan a wasan suke? Yawa. Ya riƙe hannunta ya ce, "Na sake ki shika uku." To malam zai ba mu amsa insha Allah in ya gama shimfiɗa. Babu laifi, zai ba mu amsa.
Na. To, abin da muke cewa shine idan mace tana da addini tana iya tantancewa, kuma tana iya samun zaman lafiya da mijinta. Tana iya yiwuwa ta gane lokacin da mijinta yake cikin fishi, ta dawo da shi cikin nutsuwa. Tana iya kuma lokacin da yake cikin murna ta taya shi murna. Tana iya gane menene yake so, menene baya so. Tana iya gane menene in ta yi ta saba wa Allah, menene in ta yi kuma ta yi biyayya ga Allah. Kuma ta san aljannan tana ƙarƙashin, wato ma'ana, da'a ga mijinta. To kaga kaɗan kenan daga cikin riba da ake samu na matan da take da addini. Wani abun da ya bani sha'awa, za ka ga akwai mata fa wanda ba musulmi ba, amma ƙarshe sai ka ga suna yin wani abubuwa wanda ni in na kalli matayenmu sai in ji kunya.
Sha'awa wallahi.
Sai in ji kunyan ce ya matayenmu musulmi wanda ku ne aka yi muku wannan tarbiyya, amma saboda rashin ɗabbaƙawa, ba wai ba a gaya muku ba, ana gaya muku a makaranta, kuna ji a gurin wa'azuzzuka, amma kuma sai ba ku ɗabbaƙawa. Kaga, Baba Jika, wato mace ce fa, gashi ba musulma ba ne, amma irin turawan nan ne.
Na'am, na'am.
Sai dai kuma ta auri wanda yake musulmi.
Musulmi, na'am, na'am.
Sai kaga abin mamaki, Baba Jika, a koyaushe ta san heure ɗin dawowansa, ta san heure ɗin fitansa. Abin da ya ban mamaki wanda ya kamata matanmu su zamo suna yi, wanda alal aƙalli Allah zai iya sa albarka a wannan auren fiye da yadda kuke tsammani, shine lokacin da zai fita, sai ta zo ta sallame shi ya fita. In dai har zai fita, sai ta rako shi har ƙofa, ta ce, "To, ina fatan dai ka dawo lafiya, ina fatan kaza, ina fatan kaza." Wato gwanin ban sha'awa, shi kuma shi na jin daɗi. Abin mamaki, idan ya tafi kuma a dawa, ta san heure dawowansa, sai ta zo ƙofa tana jiransa. Ta ci kwalliya, ta jira shi, tana murmushi. An ka manta, in baka manta ba, satin da ya gabata shin da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mace nagari zaka ga tana cewa iza ra'aita ilaiha, iza nazarta ilaiha sarratka, yayin da kai dubi zuwa gare ta zaka ga tana murmushi. To she kaga tana murmushi, tana jiran shi a ƙofa. Shi da kanshi fa she sa telefon yana zuwa yana ce ma mutane, "To ku kalli fa, gashi tana jira na." Shi yanzu yana ganin kamar wai ta kai makura gurin ƙaunansa take haka. Alhali mu kaga a musulunci addini ya ba da dama haka, saboda wannan na sa namiji ya ji yana ƙaunar mace. Kuma wannan na sa lalle namiji ya ji cewa eh, matan na ƙaunarsa. To kaga yanzu kaddara miji ya fita waje, ta yi masa sallama mai kyau, ta yi masa gwanin ban sha'awa, ya fita. Yana da hali, gaya mini menene in ya san matarsa na ƙauna bai zai saya mata ya dawo da shi? Ka gani ko? To irin wayannan abubuwa yana da muhimmanci. Haka kuma a dinga zama, mace mai addini ana so ta dinga zama da tsafta. Ya zama to kafin miji ya dawo ta gyara ko ina, ta kikkimtsa, in yara ne zama ta kimtsa komai. To kai kuma miji, kuskuren da muke yi wasu kuma. Na'am, kuskuren da muke yi kuma wasu kuma, za ka ga mace tana abubuwan gwanin ban sha'awa, amma sai dai kuma za ka ga mutum bai yabonta. Ana so ka dinga yabon mace, kana ɗan kiranta, kana ɗan kira. Yanzu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka duba rayuwar manzon Allah, wata ran za mu zo mu yi magana akan rayuwar manzon Allah da matayensa. Wannan lokacin har canja suna fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Ya Aisha, shi gaji yana ce, "Ya Aish," wato wai har wani ɗan tajwidi tajwidi haka yake yi, gwanin ban sha'awa. Wani lokacin haka zai ce, "Kai, masha Allah, yau kin yi kyau." Wani lokacin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita da matarsa Aisha, suna ɗan tsere, ana musabaka ta tsere. Ya ce, "To mu yi tsere daga nan zuwa guri kaza, mu ga wa zai riga wani." Kaga ashe kenan ana nuna ashe mata abin lallabawa ne, mata abin so ne, mata kuma abin zama ne da abin nan. Amma akwai wanda zaka ga ya zauna ba hira da mace.
Wallahi.
Balle a yi maganan shawarwari, balle a zo a yi maganan ci gaban gida kuma na ci gaba. Duk wannan abin da muka rasa shi yasa a gidajenmu suke lalacewa. Kaga mutum ga dukiya ga komai, amma matan shi ba ta iya ta yi mishi shawara ya karɓa. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam matansa ta ba shi shawara ya karɓa. Khadija ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara ya karɓa lokacin da aka je gurin Warqatu bin Naufal. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, manzon Allah ya zo aka hana musulmi shiga garin Makka. Aka ce manzon Allah sallallahu, manzon Allah ya ce ma sauran sahabbai, "Ku je ku aske kanku, bara mu shiga Makka ba, shikenan mu koma." Sahabbai suka tsaya suna kallon manzon saboda ransu ya ɓaci abin da mushrikai suka yi musu. Aka yi ta yi, aka yi ta yi, shi manzon Allah ya shigo cikin ɗakinsa ga Ummu Salama. Ya ce, "Kai, mutane sun halaka. Inna yau ni ne nake ma musulmi umurni suna kallo na?" Shi ta ce, "A kwantar da hankalinka." Ka gani ko? Ka ga hikiman mata masu addini. Ga manzo Allah shigo ran shi a ɓace. Shi su ce, "Kwantar da hankalinka. Shawarar da zan baka, je ka fara yi ka gani." Haka fa ta gaya masa. Da ya fita, manzo Allah sallallahu ya kira wanzami ya ce, "To zo kai mini aski." Manzo Allah sallallahu yana farawa kowa aka fara warwaso, kowa na so yanzu, tunda manzo Allah yana gama ya zo ce, "Ke, Allah ya miki albarka." Kaga kenan mace tana ba miji shawara, miji kuma yana ba mace shawara. To amma zamantakewa na aure ibada ne, kuma abu ne da ake karanta. Shi sa kamar ɗazu da Babaji kai maganar Hisba, idan Allah ya sa wannan garin aka ci gaba aka kafa irin waɗannan wato cibiyoyi masu muhimmanci, yana da kyau a dinga zama ana karantar da mutane auratayya don su san menene ma zamantakewan aure. Na'am.
To malam, ai ba za a zauna shi kuma lokaci yayi ba.
Gaskiya.
Kuna nan malamai a unguwan nan, kuna nan da yawa, kuma akwai kungiyoyi na Islama da yawa, akwai makarantu da yawa.
Na'am.
Shin ya aka yi har yanzu ba ku yi shawaran wannan ba? Ai mu ma ya ci mu kwaikwayi duk wani abu mai kyau.
Gaskiya ne.
Domin ga kuma amfanin da wannan Hisba na Nigeria take kawowa.
Na'am.
Me yasa ko ba Hisban ba, me yasa ba za a yi abu kwatancin haka ba? Wanda dai in aka yi aure, ma'auratan za a kira su a sa su a ɗaki ko a makaranta inda za a karantar da su, a nuna musu mai wannan aure. Malam, na yi imani da ana haka, wallahi fitinan da fitinonuka da muke ta gani yanzu nan ba za su samu.
Ba za samu.
Me za ka iya gaya mana?
Gaskiya ni yanzu abin da zan iya faɗa shine kaman galibi makarantu da suke da matasa masu karantarwa, to ina gani yana da kyau su sa wannan maciyar ɗin, wannan maudu'in, wannan madda a wani madda ne mai zaman kansa. Wallahi yana gani yana da kyau, tunda har yanzu ba samu an samu haɗa kai da za a kafa wani ko a ƙofar sarki ko wani abu makamancin haka ba. To a makaranta kai ka sa wani darasi mai zaman kansa, musamman na waɗanda suke ƙoƙarin tafiya gidan aure. A sa musu darasi ko a sati so ɗaya ko so biyu, wannan zai sa a samu tarbiyya. Domin a Najeriya kafin a kafa Hisba haka suka fara. Kowane makaranta yanzu suna da wani lokaci da suke warewa na matan aure ya ake zaman gida, na budurwai ya ake zaman aure kuma. To wallahi wannan ina ga shine mahimmancin da za a riƙe insha Allah.
To malam, za ka ga duk wani musulmi dai ƙoƙarin shi kwaikwayi Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, ya cancanta mu ji kaɗan daga cikin ya Annabi ya rayu da matan shi, ɗan kalilan dai wanda mutane za su.
Alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da cewa darasi ne mai zaman kansa kam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matansa da kyautatawa. Ai shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin ku shine wanda ya zauna da matansa cikin alkhairi da kyautatawa, ma'ana ba su, wato ma'ana kai shi ƙara, ba su zargin sa, ba su jin cewa bai musu adalci. Shi kama Annabi ya ce, to kun ga ni ne mafi alkhairin cikin ku don na fi ku kyautata wa iyalina. Ai shi sa wata rana idan muka duba wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ya kawo hadisi na Aisha radiyallahu anha, wata rana sun je sun zauna da ita da mataye kusan 10 ko 11, kowa tana kawo halin mijinta, kowa tana kawo halin mijinta. To daga ciki sai aka samu Aisha tana cewa ga wata kuma wanda tana kawo halin mijinta, tana kawo halin mijinta da duk da kyautata wanda mijinta yake mata fa, amma shi ya sake ta. To da ta gama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to ni kan zan zamo miki kaman wane da matansa, amma shi dai ni baran sake ki ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa in zai fita, kaman Aisha radiyallahu anha, in dai har zai fita masallaci ko wani abu makamancin haka, yakan fara sumbatanta tukuna kafin ya fita. To kaga wannan shi ma wani nau'i ne na nuna ƙauna. Nan kafin ya fita, she sumbace ta, she ta she ya fita. Na biyu kuma, wani lokacin idan ya zo ya zauna, yakan zo ta zauna a jikinsa ana hira, an gane, daga ciki ya yi mata wani, bai bata wani labari mai ban sha'awa, ce wuri kaza an yi kaza, an yi kaza. Wani lokacin kuma ya ce tashi mu yi sallah, mu yi sallah kamar raka'a biyu ko uku ko huɗu. Wani lokacin kuma a'a, shi ana hira har ta yi bacci, shi manzo Allah shimfiɗe ta, shi tsaya yayi ibadansa.
An gane, yana daga cikin zamantakewa ga mata. Wani lokaci manzo sallallahu yakan tara su, aka tambaye su, ya ce, "To me kuke buƙata? Me ku yau an samu ganima, an samu kaza, me kuke gani?" To wannan ta ce ni ina son kaza, wannan ta ce ni ina son kaza, kuma haka manzon Allah zai rarraba musu. Wani lokaci manzon sallallahu idan matansa gaba ɗaya suka yi fishi, da yake mata tara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna shi, yana daga cikin abin da yasa ko waɗanda ba musulmi ba suka jingina wa Annabi Muhammad, saboda lokacin suka zo suka ga inda ya zauna da mata tara, suka ce, "Kai, a duniyan nan babu mutumin da zai zauna da mata tara irin wannan gurin face lalle wannan mutum ne da ya san rayuwa." Tisa ai wani yake cewa gashi kafiri ne, Michael Hart a America, da aka bashi wani darasi mai zaman kansa, aka yi harba wata ƙungiya, wata challenge, wani musabaka cewa a nemo gwarzo guda 100 waɗanda a duniya ake amfani da iliminsu da fasahansu da hikimansu. Cikin 100n nan ana so amma kuma a samu ɗaya wanda ya fi kowa. Gashi dai kafirai ne, Yahudawa ne, amma shi Michael Hart wanda ya ci gasan ya ce shi kan farkon wanda ya sani a duniya gaba ɗaya wanda babu irinsa, ba a yi irinsa ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka gashi an ne, kafiri ne. Kiristoci suka yi ca a kansa lokacin ya sa Annabi Isa kusan mataki na 5. Aka yi ca a kansa, aka ce a'a, a wannan abin a sake rashiyar shi bai yi ba. Ya kuma komawa ya sake wani a zero, kuma ya sake ya dawo ya ce abin da ya iya yi, ya ce kawai ya iya ɗauko Annabi Isa daga mataki na 5 ya kashi na 3. Ya ce amma Annabi Muhammad bai ga wanda zai iya ɗora shi akan Annabi Muhammad. Gashi cewan arne ne, kafiri ne. Don haka ya ce akwai abubuwa guda takwas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, wanda ko annaba ba samu wanda ya samu irin shi ba. To ya jero su, wannan ke nuna lallai Annabi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana gata da ya turo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya sanya mu a matsayin mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin hikima Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan matansa suka yi fishi, baya fishi shi ma tattare da su. Shi ne musu nasiha ne, saboda mu sani cewa zuciya ba ta da ƙashi. An gane, mutum zai yi fishi haka ne, amma kuma akwai yanda ake a sassauto da shi har ya gane ma watakila ya kuskure. Don haka daga lokacin da mace ta yi fishi, abin da ake so kai kuma kakka nuna mata ai kai ne shugaba, bari kai fishi sama da ita za ta sassauto. A'a, ai fishi bai sassauto da fishi. In kaga fishi ya sassauto da fishi, to tsoro ne. Wannan da ya fishi a farko ya ji tsoro ne, amma ba wai don ya gamsu ba ne. A'a, amma abin da ake so shine da mace ta yi fishi, sai ka sassauto da ita, ce ta yi haƙuri, kai mata nasiha, wannan abin da kika ɗaukan nan ba daidai ba ne. Wato mu ga saba da cewa domin muna matan mu nasiha, ba wai muna tsoron su ba ne fa, a'a, zamantakewan kenan, haka Allah ya tsara, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Nasiha da jan hankali da kuma abin da yake kawo ne a jawo nesa ya zo kusa don ta gane. Haka zalika ke ma fa a matsayin mijinki, wata ran ya fishi, ki iya yi masa nasiha, ki iya sassauto da shi, ki iya kwantar masa da hankali. To hakan nan a taƙaice dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa babu cuta kuma babu cutarwa, har kuma ya tafi ya bar su lafiya, kuma suka juma ba su ga irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eto, malam, alhamdulillah. Malam, da yake akwai masu so su yi tambayoyi da yawa, wanda jama'a yanzu kan layi na buɗe, za ku iya kira don tambayan malam. Shi bawan Allah da ya kira mun san yana sauraron mu yanzu, malam. Ya ce maganan shika. Ya in mutum, wato matan shi ta zo ta ce ita kan ya shikan nan yake ne, wato a wasa.
A wasa.
Shi kuma da ya riƙe hannun ki ya ce to na sake ki shika uku. Amma shi fa a wasa ya ɗauki. Malam, ya hukuncin wannan?
Malaman fikihu suna da ƙa'ida, suka ce al'ibratu bil maqasidi la bil alfazi. Wato suka ce abin da ake izina da shi shine manufa. Manufan nufin kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ma a cikin hadisi, ya ce innamal a'malu binniyati, yawwa, wa innamal likulli imri'in ma nawa. To tunda manufansa ba wai shikan ne da gaske ba, kuma dalilin ma ita ta tambaya cewa ya ake Yawwa, to amma ni dai ban san me dalilin da za ta tambayi shikan ba dai, ban san hikiman ba.
yi. Koya mata.
To
amma mata suna da wani wauta, wani sa'ili sai ka ga an bullo ma hakan nan buru ba gaba. To wannan ma abin tambaya ne Shin akan me ta ce masa ya ai menene shika ko ya ake shika?
mana. Gaskiya ne.
Ai ya cancanta a san wannan kafin a warware wannan Amma malam ya ɗauki dai shi yanda ya ce.
magana. Gaskiya ne. Shi yanda ya ce a wasa ne. In dai a wasa ne, wannan bara a ɗauka a matsayin shika ba, an gane? Shi sa ana izina da niyya, tunda kai niyanka ba wai da gaske kake ba, a wasa ne, kuma dalilin ma dan ita ta tambaya, duk da ba mu gane me hikiman ba, to wannan shika bai auku ba. Wallahu ta'ala a'lam, shi dai a kiyaye gaba insha Allah ta'ala. Na'am.
Eto ya malam, ya mutumin da yake zaune da matan shi, wato bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai kula da ita, wato ma ya fita kunanta.
Ba wani mu'awala ko wajen saduwa da sauransu.
Ikon Allah.
Kuma da ta tambaye shi, to menene matsayin auren, hukuncin aurenmu ne? Don ban gane ba. Ya ce, a hukuncin na gare ki.
Na'am.
Duk yadda kika ɗauka haka ne.
Haka ne.
Ko ki fita ko ki zauna.
Ko ki zauna.
Malam, menene hukuncin wannan?
Gaskiya wannan kuskure ne babba da maza suke yi gurin rashin ciyar da iyalai, kamar da muka faɗa, kullukum ra'in, kamar da Annabi ya faɗa, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya ne, kuma za a tambaye ku dangane ga kiwon da aka baku. Wato asali fa mu fahimta cewa wannan ba fa wanda ma ake zaune da ita ba, a'a, ko da sakan mace kai ma fa wajibi ne akan ka she ka ɗauki nauyinta kafin lokacin da za ku rabu. Shi yasa ai Allah ya ce, "Askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna." Ka gani, Allah wani sata yake cewa ko da bayan kun sake su cikin Suratul Talaq, wanda shi suran ma tana magana ne akan saki. Ko da kun sake su fa, ku zaunar da su a inda kuke gidajenku, kuma ku ciyar da su da abin da kuka samu. Wala tudarruhunna, kada kuma ku cutar da su. Kaga idan mace ma ka sake ta fa, aka ce kada ka cutar da ita, to ina ga kuma wanda kuke tare? To kaga wannan kuskure ne babba. Ashe kenan na farko ya zamanto wajibi ne ka gane ciyarwa a kanka ne. Don haka yana daga cikin sharaɗin ɗaurin aure shine idan mutum ya san fa bai zai iya ciyar da mace ba, to daga lokacin ake so tun a gurin ɗaurin, tun a kafin ya aure ta fa ya gaya mata, ni fa zan iya in aure ki, amma fa zan iya ciyar da ke ba, saboda mu yi wa abin da nake samu bai da yawa. In kin yadda da haka, ke zaki iya riƙe kanki, to wannan babu matsala. To in aka sharaɗi a haka, ta yadda ta amince, misali watakila tana da mafita, to wannan babu laifi. Amma in kai yaudara, wannan Allah zai kama ka. Don haka idan ya zamanto wani matsala ne aka samu, ko ba ka iya ciyarwa, ko kuma da kana aiki, aiki ya zo ya tsaya, ko da ana kasuwanci, kasuwanci ya zo ya tsaya, to she ka tsaya ka yi bayani. To ga fa halin da ake ciki, ina ganin wannan abin ba za mu iya ci gaba haka ba, in yana da kyau a duba magabata a ga yadda za a yi, ko ni in je in nema kafin a dawo a ci gaba da zama. Amma a yanzu dai kar mu zauna muna saba ma Allah, ko ni in saba ma Allah ko ke ki saba ma Allah, domin aure ibada ne. To kaga wannan kenan. To sannan kuma ya zamanto ita matar lalle abin da take faɗa da gaske ne, cewa lalle fa bai yi, don wasu kuma reni ne, abin da suka bayar su su rena. Namiji watakila yana fita ya bar jaka 2 ko jaka da rabi, ita tana gani ya za a yi ana bar mata jaka ko jaka da rabi. To ai dan abin da zai iya yi kenan, shi dai illa iyaka a nemi Allah ya kawo ƙari don na arziki domin a ci gaba da zama yadda za a wadata. To wannan kenan. To amma yanzu mahallu shahidi shine cewa to yanzu hukunci na hannunki.
Na hannunki.
Yawwa.
Ko ki fita ko ki
Ko ki fita ko ki zauna. To kaga wannan babban matsala ne. Domin mu gane shi shika a hannun miji yake, babu wanda aka ba wa ragaman shika shi miji. Shi miji shine zai ce na sake ki, shine zai ce kuma na zauna da ke. An gane? To abin da maluma suke cewa, kamar da Ibnu Qudama ya kawo cikin Al-Mughni, ya yi ishara da ire-iren irin waɗannan abubuwa da sauran maluma, wanda ina ji Sheikh Muhammad bin Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Baz shi ma ya yi magana akai. Ya cewa idan aka mace ta buga, ta buga, ta ce wane ya kamata ka bani takarda na ko ka sake ni ko kuma ka gane me ake ciki, shine na farko ya zamanto watakila bai ciyar da ita, sannan kuma bai jima'i da ita tsawon lokaci. To abin da Alkur'ani ya faɗa, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa lilladhina yu'luna min nisa'ihim, shi ya ce tarabbusu arba'ata ashhurin. An gane? Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Yace fa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'ul alim. Allah ya ce lilladhina yu'luna min nisa'ihim, waɗanda suke yin rantsuwa game da matansu cewa ba za su kwanta da su ba, ba za su wato ma'ana mu'amala da su ba na aure. To abin da shari'a ta yadda Alkur'ani arba'ata ashhurin shine ko a wato wata 4. In dai wata hudun nan ya zo ya wuce bai iya ciyar da ita ko bai iya kwanciyar aure da ita, to a lokacin tana da dama. Wannan daman na hannunta in ta ga dama, don akwai wasu kuma wanda ba ruwansu fa, ba su da ƙarfin sha'awa, za ta iya ko shekara guda ne miji bai ce mata kala ba, ba abin da ya dame ta.
Wato in ta damu dai.
In dai ta damu cewa sha'awar nan na iya kawo mata matsala, to tana iya ta kai ƙara kuma a raba auren. Wannan kan shari'a ya ba da dama. Yawwa, to in dai har ya shige wata 4. To amma in kuma ya yi rantsuwa ya dawo kuma ya ga cewa abin da ya yi kuskure ne, to wannan kawai shi kafara, shi ci gaba da zama da ita, ya kafarar rantsuwa. Amma in ya kai wata 4 ya shige, to wannan a lokacin al'amari na gurin mace, mace ake tambaya, shin za ki iya ci gaba da zama hakan ko ko a'a? To in ta ce za ta iya ci gaba da zama a hakan, to shi kenan fa biha wa ni'ma. In ta ce a ba za ta iya ba, shi a yi fasku, shi a raba auren. Yawa, shi a yi farku kai, shi a raba auren.
Saboda me? Shi ya ƙi ya dawo ya soma kulawa da ita. Shi sa Allah ta'ala a gaban ya ce, fa in azamu talaqa fa inna Allah sami'un alim. In kuma sun yi haka ne domin nufin su shine saki, to su sani fa Allah fa mai ji ne kuma mai masani ne, ya san abin da suke yi. Don haka ba a cutar da mace. Don haka Sheikh Muhammad Abdul Aziz bin Baz yake cewa in dai har mace ta gamsu cewa wannan abin fa ba za ta iya zama ba, to wannan tana dama ta ce to a raba auren, kuma shi a raba. Insha Allah ta'ala. Ma'ana idan ya bar mata al'amari a hannunta kenan, ta wannan lokacin aka bi duk hanyoyin da ya dace, abu ya gagara, to wannan ana iya raba auren. Wallahu ta'ala a'lam.
To, malam, ga wani bawan Allah na tambaya, to malam, a gaskiya malam, ina so ka wayar mana da kai akan wannan aya. Matayenku gonakinku ne, ku shige su ta yanda kuka ga dama. Shin malam, wannan ya cancanta a waye? Don ya ce da yawa sun ɗauki abin da wata manufa daban.
Gaskiya ne.
Yakan kai ana waɗansu abubuwa da ba kyau.
Wa gaskiya ne, wato faɗin Allah ta'ala, "Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum." Wannan na ga shine ayan, in ban kuskure ba, a cikin Suratul Baqara.
Na'am, na'am.
Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa matayenku gonakinku ne, don haka ku shiga gonakinku ta inda kuka ga, kuka so, kuka ga dama. Hakikanin gaskiya an samu wasu waɗanda suke ɗaukan ayan da faɗinsa. Su ɗauka da faɗi.
Sai ba su daman yin
To, ka gani ko? To wannan babban kuskure ne babba, wanda zaka ga mace, mutum yana so ya zake ma mace ta duburanta.
Ta dubura,
to kuma abin da ke daɗa nuna cewa wannan fassarar da suka yi ma ayan bai yi ba, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zake ma matansa ta duburansa, Allah ya la'ane su.
To,
ka gani ko? Ai la'anan Allah ne. To kaga wannan magana fito karara. Ashe abin da ake nufi da wannan ayan, kamar da maluma suka faɗa, shine wato kana iya kai dukkan wani irin nau'i na saduwa da matarka.
Ko ta ina.
Tana iya ka zauna ka yi saduwa da ita, kamar da malamai wanda suke ƙoƙari gurin yanayin karantar da yanayin yanda ake, yawwa, ka gani su suna nuna haka. Ma'ana ka ga misali, kamar mutanen Madina, su ba su saba da kaman kwanciya da mace ta yanda za tana kallon gaba su suna ta bayanta ba. Kaga ba su san wannan ba. Haka ma wani abin da ya faru wani lokaci, wani namiji haka ya so ya kwanta da matansa ta irin wannan, shi ta ce wa me haka, wani irin rashin kunya na, ta ɓata rai. Ta ce ya kuma ka zo min da wani abu haka, su ba su sani ba. To har aka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya nuna musu cewa a'a, wannan ya halatta. Yawa, in dai har ta inda aka yi umurni ne, to wannan ba laifi. Duk wani tsarin da kuka yi ko kuka dama, babu wannan. Shine ma'ana fa'tu harthakum anna shi'tum. Amma ba ce ka shiga ta inda bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Na. To, malam, she wata baiwar Allah da ta kira. Jama'a za ku iya kira ku yi naku tambayoyin. Wannan ta rubuto mana cewa, malam, ina so ka ja hankalinmu, musamman mu mata. Muna cikin hatsari. Menene hatsarin? Saboda malam, ba mu bambance fa maganan jini. Wani sa'ilin jini na yanke mana, ba mu samu mu yi ibada. She lokaci ya ƙure. Wani za ka ga jini ya yanke da safe, za ka yi har isha ko kuma har gobe da safe tukunna a fara sallah. Wani ba su san inda jinin yake yankewa ba. Waɗansu kuma kiwa ne, in jini ya yanke shi a ce za a ɗauki lokaci, wato a yi kamar profite lokaci tukunna a samu a fara sallah. Shin malam, kaga akwai wannan babban hatsari. Malam, wani irin jan hankalinmu za ka iya game da wannan magana, musamman na jini na haila da sauransu?
Wannan tambaya ne mai muhimmanci wanda ko ni ma ana yawan yi min tambayoyi game da abin da ya shafi, kuma wannan tambayan exact man kwanaki na ga bai fi kwana 3 ba, shi da mace ta turo. Kuma wannan matsalan wasu ne ma, wai kaman wasu malamai ne ma suka yi musu wannan fatawan. Cewa idan yanzu misali daga wayewan gari haka iya zuwa ƙarfe 7 ko 8 ko 9, shi ta ji cewan fa ta taɓa gurin, ta ga cewan babu abin da ya ɗiga gurin a bushe tangaran. To amma a wannan yinin bai kamata ta yi sallah ba, shi a washi garin za ta yi ibada. Wannan wai wani malami ne mai mata fatawa. Ta ce mini tsawon shekara 8 tana tafiya haka. Ta yi aure tsawon shekara 8 yau a haka take tafiya. To amma abin da ya bata mamaki, da yake ta samu Android ana ta turo wa'azuzzuka, ta ce min a Bala take, a bayan Balan ma wani dan ƙauye ƙauye haka. Ta ce a nan ta fara jin kuma canje-canjen fatoyin, tana ta mamaki. To abin da yake akwai shine da lokacin da mace ta ga yankewan jini, ya ake a gane yankewan jini? Shine daga lokacin da kika sa wani kunzugunki, kika sa, don duk lokacin da kika sa kunzugunki, in har kika fitar, inda jini na nan, zaki ga ya ɗiga a ciki.
Komin kankanta.
Yawwa, komin kankantan shi zaki ga alama. Yawwa, to idan lokacin da kika saka Kika cire lokaci bayan lokaci. Shi sa wasu malamai suka ce ana so ma idan har kika tabbatar kaman kwana 3 kike yi galibi a al'adanki, kwana 3 kike ko kwana 5 ko kwana 7, to da kwana 7, cikin kwana 7 nan, to a lokacin in kin saka, bayan lokaci awa 2, awa 3, ana so ki duba domin ki tabbatar watakila ya yanke, saboda kada ki yi sakaci da ibada. Sannan kuma zama a haka ai zama ne da ƙazanta a jiki, don abu ne na ƙazanta. Don haka da lokacin da kika duba abin da kike sa na kunzugunki, kika gan shi a bushe tangaran, kin duba, kin saka, kika cire, kika buga a bushe, sai ki ajiye, sai ki ɗauko wani kuma, ko kuma kina so sai ki mayar. Bayan wani lokaci, awanni kuma, kamar muƙaddara ƙarfe 7 safiya kika saka, to yanzu kika sa kamar su biyu. Na ukun idan har aka kai azahar kika duba, kika ga azahar ya kusa, sai ki sake dubawa. To da kin duba, kin duba, kin gani cewa fa gashi nan wanda kika sa na farko fa ya a bushe kika fito da shi, na biyu a bushe, na uku a bushe, gashi ba komai. To wannan abin da ake so shine ki gane lokacin ya riga ya tsaya kenan. To abin da zaki shine sai ki niyya, ki wanka, ki tsarki, bayan kin tsarkake jikinki, ki wanka tsab, sai kuma ki cinkari ibadar sallah. Wanda ba sallan da baki ba lokacin kina cikin al'ada ba za ki rama shi ba. A yanzu salloli da yake gaba shine za ki rama. Ashe kenan ba ana jira ki zo yini guda gaba ɗaya wuce in baki gani ba, to a washe garin za ki zo. Don haka aka yi musu fatawan cewa to wannan yinin din in baki gani ba, to ki bari har yinin ƙarshe tukunan, baki gani ba tsab, to a washe garin ne wannan ya tabbata babu, to a washe garin. To wannan kuskure ne. A da lokacin da kika sa so ɗaya, so biyu, so kika yi ta dubawa, kina ta verify, kika ga baki gani ba, to ya yanke. To shine sai ki je ki tsarki, bayan kin tsarki kin gama, sai ki yi wanka. In kika yi wanka, to daga lokacin sallolin gaba ya riga ya hau kanki, a lokacin sallah na kanki. Saboda haka ba a yin sakaci da ibada, musamman abin da ya shafi sallah. An gane ko? Don haka lokacin da kika ga jinin, sai ki dinga duba kwana nawa kika saba yi. Kwana 3 ne, sai ki dinga an riƙe a kanki. A kwana 5 ne, a 7 ne, a 10 ne, haka da haka. Ke ki saba, ki gane cewa a bisa abin da Allah ya sa miki na lalura, adadin kwanaki kaza nake yi. To da lokacin kana na ƙarshe kika cikamakin wannan ranan ya zo, to sai ki soma dubawa. Sai ki doma duba ɗaya biyu, ɗaya biyu, ki saka ki cire, ki saka ki cike. In kika tabbatar yanzu bai zuwa, a bushe ke tangaran, ba abin da ke ɗiga, to shikenan alama ne na cewa ya tsaya. To a lokacin sai ki tsarki, ki wanka, kuma ki ci gaba da ibadoji wanda ya rage, insha Allah.
To she wata bayar Allah ita ma malam tana tambaya cewa, malam, ina da miji malam, ko da ina jini so yake ya auka mini.
La ilaha illallah. Wannan haramun ne. Ba a zake ma mace idan tana cikin al'ada. An gane ko? Amma babu laifi ka yi wasa da mace, ka shashafi duk inda ya dace, ka shashafi duk inda ya dace, babu laifi. Amma A lokaci na.
Salamu alaikum. Wane ne namu diga ina? Bismillah, Malam Idrisu.
Na'am.
Malam, nake son na ƙara wa malam wani bayani akan sakin da wata take wai da wasan nan.
Na'am.
To, gaskiya malam, ina so malam ya yi gargaɗi mai tsanani a kai.
Na'am.
Saboda akwai hadisi manzo Allah sallama da yake abu uku ba wasa.
Gaskiya.
Saki, da ka ce ka ba mutum ya, ya ce ya karɓa, wani shaida ka ce da wasa ne. Da kuma 'yanta baiwa, ka ce ka 'yanta baiwa ka bawa kuma ka ce da wasa, manzo Allah ya ce wannan guri uku ba wasa.
Na'am.
A tsawatar sosai saboda mutane suna wasa da aure.
Gaskiya ne.
Gaskiya. To, wa alaikum.
Kai, madalla Malam Idrisu, muna godiya, muna fatan za ka sake dawowa. Haka muke so ku dinga kira saboda a samu karuwa, saboda a gaskiya a Islama ta yi rauni da yawa saboda irin ku ba ku sanar da al'umma, amma kuna kira haka kuna kawo naku fatawan zai mana amfani. Malam, ka ji, ka gama wancan?
Eh?
Ka gama wancan da kake? To malam, wannan yayi tambaya ne akan ita mai tambaya, wanda yayi tambaya wai da wasa da wa.
Mai tambaya,
Ya ce akwai abubuwa uku wanda ba wasa.
Eh, gaskiya ne. Amma akwai hadisi kam da ya zo a cikin littattafai na hadisi. Na ji kamar Abu Dawud ko Ibn Majah ya rawaito wannan abubuwan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce salasatun haqqun. Wato abubuwa guda uku fa gaskiya ne, ma'ana ba a wasa da su, kamar abin da ya shafi saki ko a wasa, ko ba da mace a wasa ya bayu, haka kuma 'yanta bawa. Gaskiya akwai hadisi, amma shi dai lil asaf wannan hadisin bai inganta ba.
Malamai sun ce hadisi ne mai rauni, bai inganta ba. An gane? Shi sa ba mu kawo shi ba. Muna sane da wannan hadisi. Kuma muna ji ko jiya muna nazarin wani littafi shi da na gani. Amma hadisin bai inganta ba. Shi dai kamar da ya faɗa kuma a ci gaba da jan hankalin mutane shine lallai
kan mutum ya je na gaskiyan kuma ya ce da wasa. Don suna yi, malam.
Suna yi.
Sai mutum ya yi shika shi an je gidan sarki ya ce kai ni ba ban ce ba. Wani ma yayin ya ce sam.
Eh, gaskiya.
Wani kuma uku yayi ya ce biyu. Malam, irin waɗannan ya hukuncin
Wato, kasan da yake ba mu da kotun musulunci. To amma a hakikanin gaskiya al'amarin shika ba a wasa da shi gaskiya. Ko ta ɓangaren alkali da kuma ɓangaren wanda shi zai yi shikan. Shi sa malamai suke cewa idan aka zo ana ja in ja, wanda yana da kyau mu fahimci wannan sosai. Idan aka zo ana ja in ja, namiji ya ce ni ban saka ba, wani ya ce a'a ka saka, wani ya ce a'a ni manufa na kaza. To abin da ake ɗauka a malamai gaba ɗaya sun yarda cewa alƙaulu ƙauluhu ne, ma'ana maganar shi mijin za a ɗauka. Misali yanzu an ka ƙara mace, muƙaddara mace tana ce a ya ce ya sake ni, wannan ya ce a ni ya ce ni ban sake ta ba. To a zahiri a hukunci mu za mu ɗauki nashi ne.
To malam, kuma shi kan yayi da gaske tsakanin shi da ita.
Da ita, Yanzu mu yanzu abin da yake a zahiri namu, mu abin da za mu ga tunda ba mu Yawwa, yanzu tsakanin shi da Allah.
shi ma ba matsala. sauran shi da Allah.
Mu yanzu a zahiri ni ban sake ta ba, to shikenan. Kana nan tabbas baka, a'a, ni aka buga aka raya ce ya wallahi shi bai ba. Sha ce to shikenan, yanzu mu hukuncin sa za mu ɗauka. Ba komai, amma dai kada a ƙara. To sannan kuma aka zo ɓangaren mace kuma, muƙaddara mace ne tana cikin ganin haila. Shi aka zo aka ce to ya sake ta shika ɗaya misali. Kaga yanzu in ta yi jini ɗaya ba shi kenan ba, in bai da ita ba, ai kaga zai shiga cikin masu neman aure. Yanzu da aka zo, shi ce shi bata yi jini ba, bata gani ba, ita kuma ce sam ta gani, ya ce sam. To a nan a lokacin sha me? Alƙaulu ƙauluha kenan. To a nan kuma magana ita ce, domin ita ce take da haƙƙi a kai. Yawwa, tun da shika shi ne mai haƙƙi kuma ya faɗa, to mu za mu yi hukunci a zahiri a hukunci. An gane? Amma in ɓangaren mace ce kuma, ita kuma ita za a ɗauki maganarta ko da ko shi bai yadda ba. To a nan alƙaulu ƙauluha kenan. An gane ko? To wannan shi ne a taƙaice, jazakumullahu khaira.
Na'am. To malam, ashe wata baiwar Allah da yake mun yi maganan jini wanda yake so ya dinga auka matan shi
lokacin da take gani. Yawwa, muke magana, eh, na'am.
To wannan kuma tana ce, malam, ni ina da jini na wanda bai da
Amma mun faɗa muka ce haramun ne. Eh, haramun ne haka ɗin. Mutum ya zake da matansa cewa tana cikin ganin jini.
Malam, jini na bai yankewa malam. Wani in na soma jini ina wani sati 2 duka yana zuwa.
Na'am.
Shin ya matsalan wannan?
Yanzu abin da za a duba shine tun da ta fara ganin jini haka yake mata, ko kuma a'a daga baya ne ya bijiro mata. Domin akwai wanda za ka ga wasu matan sun fara jini kwana 3 yake ko kwana 4 ko kwana 5. To amma wani tafiya tafiya irin shaye-shayen magungunan su watakila wani lokacin shi zo ya yi tazarce. To idan tazarce ya yi daga baya, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da wata ta zo ta mishi tambaya shine she ta kaddara yaushe ne ta saba gani a al'adance. Idan kwana 7 ne ta saba gani a al'adance, asalin jinin a al'adance ta saba ganin hakan, to da abin da ya haura saman shi ya zamanto jini ne na istihada kenan. Istihada shine jini na cuta, ba jinin haila ba. Gane, abin da ya ɗoru a kai jinin istihada ne. A lokacin za ta yi ta yi tsarkinta, amma a koyaushe za ta yi sallah shi ta yi tsarki, sai ta yi alwala ta yi sallah. Akwai inda wannan jini na ci gaba da zuwa, shi a ɗauke shi a matsayin jini na cuta. An gane? Amma kuma wanda take yi a ciki, wanda ta saba kwana 7 ko kwana 10 misali, ko kwana 3, to wannan shine jinin haila. To da ya ɗara abin da ya sama da haka, za a ɗauke shi a matsayin jini na cuta. Da haka amma duk lokacin da za ta yi ibada, shi ta yi tsarki, shi kuma ta yi alwala, shi ta yi sallah. Wannan shine hukuncinta.
To malam, menene hukuncin matan da take fita ba ta tambayi mijinta ba?
Wannan babban kuskure ne. Domin yana daga cikin sharuɗa na zamantakewan aure shine duk abin da mace za ta yi, ta roƙi mijinta, ta tambayi mijinta izini. Domin duk matan da ta fita ba da izinin mijinta ba, lallai tana cikin musiba. Domin izinin miji yana da muhimmanci, don ki gane cewa kina ƙarƙashin miji. Domin akwai hukunci guda biyu. Akwai wanda zai ce mini misali, shi yana da matansa, amma saboda yanayin tafiye-tafiye shi ya mata izini cewa in dai wani abu ya taso mai muhimmanci to ki gaya mini, sai ki tafi. Ita kuma idan ta ce ita za ta tafi gida ɗaya, sai ta tafi gida 10. To kaga wannan shine babban kuskure. Kuma ki sani cewa fa abin da kike yi kuskure ne, domin babban al'amarin daga ciki da yake samun wasu shine zaka ga yau tafiyan da ake ga wayoyi yayi sauƙi. Yanzu nan zaki ga kin je, ke kin ce ma mijinki zaki je misali gidan Baba Jika ki gaishe shi, saboda Baba Jika dan uwanki ne ko baffanki ne ko kawunki ne. Yanzu da kika je, Baba Jika yana misali yar kasuwa.
Da kika gama kuma yanzu she kika gangara kuma 'Yan Kablu ko Ilobi. A she wani ya buga kira kuma ya kira miji. A wane, alhamdulillah, kana garin nan? Wallahi yanzu mu muka gaisa da matanka. Ya ce eh ko a ina? Ya ce a Ilobi. She ce a ni ba ni ji kika ce min za gurin ba wace kika ce za ka, to me kake Ilobi? To kin ga kuskuren da mata suke samu kenan. Wannan shi ma maza na yawan kira akan irin waɗannan abubuwa na tambaya, fita ba tsari, ba gaskiya bai dace da mutuncin mace ba. Shi yasa Allah Ubangiji ta'ala da kansa ya faɗa Alkur'ani, ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a gidajen mazajen ku, shine mutuncin ku. Amma fita da safe kin fita, da daddare kin fita, da rana, haba, ai abin yayi yawa, kuma ba da izinin miji ba, wannan babban kuskure ne. Akwai kuskuren da kuma wasu iyaye suke, shine idan 'ya'yan suka yi aure suka je gidan miji, to she kaga kuma duran da waye garin ya waye she su zo gidan iyayen. She zaman to a gidan iyayen za a zo a ci abinci, a yi ci na safe, kuma miji na can. To wannan kaga babban kuskure ne gaskiya. Muna ganin irin wayannan koke-koke da ake yi. Don haka dai haramun ne, kuskure ne babba, wato ma'ana ainihin ki dinga fita ba tare da izinin miji ba. To Allah ya sa mu dace. Na.
To malam, menene hukuncin mace mai zagin mijinta?
Ai, wannan babban al'amari kenan. Ai, mai zagin mijinta, ai ta yi asara.
Wato ba ta rage masa duk abin da ya fito bakin shi da bakinta.
Gaskiya, shi sa a koyaushe mutane suke magana cewa ba wai auren ba, a dinga zaɓen waɗanda za a zauna aure da su. Babban kuskuren da muke maza shine lokacin da muka zo neman aure ba mu zaɓen mace mai tarbiyya. Shi yake sa muke faɗa irin waɗannan kusakurai ɗin. Wallahi inda akwai waɗanda wani ko yau nan wani na gaya mini irin masifan da wani yayansa ya shiga saboda rashin zaɓen mace na gari, ya kai har 'ya'yan shi sun girma dukan shi suke yi. Ya ce har kafin ka yayan shi ya rasu, harshen da ya nuna masa wani haƙori wanda ɗanta ne fasa masa baki, haƙorin ya faɗa, kaga faɗa na dukan mahaifinsa, kuma da me? Da haɗin bakin mahaifiyarsu. To kaga irin wa'annan kuskure ne babba. To idan mace na zagin miji, to wannan ke nuna bata samu tarbiyya ba, domin kaman ɗa ne fa ka ce yana zagin mahaifinsa. To kaga ai kuskure ne babba. Wannan yana daga cikin kaba'ir zunub. Yau ko da wani ma wanda ba miji ba kika zage shi, zagi ai ba wani abu ne tarbiyya. Ko zagi ba wanda yake koyon shi a makaranta ko akan titi yana iya yi. To amma yana daga cikin abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai da ya kai ziyara wutan jahannama, mata ne da yawa suka fi yawa a cikin wutan jahannama. Mata suka fi yawa. Me dalili? Shi Annabi ce saboda bijirewa mazaje. Kaga miji na ƙoƙari don a zauna lafiya, yana ƙoƙari don a ci a sha, amma kuma ba a gane masa. Abu kaɗan ai ta zagin sa, ai ta cin mutuncinsa. Wani ma musamman idan ya ce ya yi niyan ƙaro mace, la ilaha illallah, gida kan kaman ya zama kaman Iraki, ba zaman lafiya. To kun ga wannan babban kuskure ne. Ba abin da muke ce ma wannan matan shine ta tuba ta koma ga Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, ta sani cewa fa Allah zai tambaye ta, kuma in bata tuba ba Allah zai azabtar da ita kan abin da take wa mijinta. Wallahu ta'ala a'lam.
To she wannan da take tambaya, malam, na ga namiji ne yana tambaya, malam, menene hukuncin matan da take juya ma mijinta baya a kan gado?
Na, ta yadda baya kaman
wajen kwanciya, wato ba ta bashi sunna, in ya tambaya abin da yake so ba ta bashi.
Yawwa, to ka gani wannan, ina ji sati da ya gabata ma muyi magana a kai, muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk matan da mijinta ya neme ta a gadon kwanciya ta hana shi, to daga wannan lokacin har safiya mala'iku na musamman za su sauko suna tsine mata har garin Allah ya waye. Har muka kawo tarihin wata mata 'yan boko wanda ta yi wannan irin wannan abubuwa tsawon wata da watanni ba ta ba mijinta, tana ganin cewa ai ba dole ba ne, ganin damanta ne, tana da yanci, shi kuma yana tafiya gurin iskanci, ba abin da ya dame shi, shi ma in ta hana shi shi je gaba. A ga gani ƙarshe da ta ji wa'azi ta dinga kuka, ta yi nadama, ta je take cewa iyayenta ma sun cuce ta, me yasa ba su kai ta karatun makarantar addini ba? Ta ce daga cikin abin da ta yi mata da hankali, ta ce yanzu wutan duniya ma yanzu a ce in sa hannuna ya zan kare, bare kuma wutan lahira. Wato tana bayani yadda malamin ya dinga bayani kenan. To daga lokacin aka yi gyara, aka ce to ke kuma daga yau shikenan ki daina, shi ma mijin ya ce daga yau ya daina, to aka koma aka zauna lafiya. Almuhim dai wannan abin babban kaba'ir zunub ne, yana daga cikin babban kabira, shine mace ta dinga juwa mijinta baya da nufin ba ta so ya kwancin aure da ita. Wannan babban kuskure ne. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya shiryar da su.
To malam, menene hukuncin shi ma namiji da matan shi tana so, tana da buƙata amma baya yi mata? Wani ma yana kai su ga tashin hankali, a samu ɓatanci. Menene hukuncin wannan?
Yawa, ni farko abin da zan ce, shan ce na farko yana da kyau a duba wannan mijin ko bai da lafiya ne.
To yawancin kan akwai Matsaloluka gaskiya.
Wani zaka ga wani yawanci bai da lafiya ne. Yawa, wani kuma zaka ga To shine ai.
Bai da lafiya ya gaya matan
To wani kuma bai so, wai yana ga kamar ya faɗa wai ya tona ma kanshi asiri ne. Wani haka suke Eh, wai shega wai ya tona mata asiri.
matanka? To ya fi gane a yi taɓatancin.
Eh, shi she ta ce mata aka ki damu, ai lokaci ne za a zo a yi ta, kuma tana ta damuwa. To abin da ake so shine, in dai har bai iya ba ma mai gamsar da ita a fuskar, wato ko kuma ce bai kwancin aure da ita, in dai har a shari'ance, to abin da ake so shine in ba za ta iya zama ba kuma shi bai je iya ba, to sha raba auren. A gaskiya al'amari abin da shari'a ta da ke, saboda wannan abin ba a wasa da shi, Domin shi ne zai kiyaye ka da zina.
Ba wasa da shi.
To kaga yanzu idan ita ba ta abin nan, ba a wannan mu'amalan fa, yana iya yiwuwa ta je ta fada zina. Ka gani kuma da aure akan ta tana wannan, kaga musiba ne. To shi sa manzon Allah, Alqur'ani ya bayani kamar da muka yi magana da dazu, lilladina yu'luna min nisaihim tarabbasu arba'ata ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. To kaga ya ce duk wanda suke rantsuwa ba za su sake kwanciya da matayensu ba. Kaga wannan hukuncin kenan. Yayi kusan wata 4 ko wata 6 ko abin da bai kwanciya da iyali, to wannan tana da dama da za ta ce a raba auren. To in kuma bai da lafiya ne, to muna ba da shawara ya yi ƙoƙari ya nemi magani, kuma ya gaya mata matansa ne, ya gaya mata. Kasa kuma wasu matan na da surutu ne, Malam Jiga. Wasu matan na da surutu. Ina ce wani malami ya taba ba da labarin mace ya zo ya same ta, ya ce to ga abu kaza ki aje mini, sirri ne, kafin abu garewa ya duk gari an ji. To shine dalilin da yasa wasu suke gudun ba su ga mata komai. Yanzu da an yi haka, a madadin ta fahimci a ta doshi abin ta hanyar da ya dace, sai ta fara kira buga ma kawaye waya. Ai zo mana, kin ji ko abin da yasa ai mutumi na fa abin fa gashi. Ita kuma ta je gaba gaba za ta faɗa. To she zaman to a madadin a samu maganin, shi kuma sunan shi ya ɓaci a gari. To wannan abin da muke ba da shawara shine, na farko in bai da lafiya ne a sani, na biyu in bai son ta ne, don wani kuma yana haka domin bai son ta ne. Sai kaga bai son ci zaman, don bai son aure, bai so ya ce ya sake ta, kuma shi kuma bai so ya barta ta gane da kanta cewa fa abin nan fa bai zai yi ba, shi kirkiro cewa bai da lafiya. To irin waɗannan duk ana dubawa. To amma rashin kotun musulunci da babu shi yasa mu a nan da a matsayin mu na ɗaliban ilimi muna ishara ga abin da shari'a ta ce ne, amma zartarwa kuma zuwa ga hukumomi ne da kuma ku da kuke sauraro, mai wani hukunci, wani shawara za ku yanke domin a samu maslaha. Na haka idan dai da lafiyansa kalau ki yayi, to wannan sha da shi kan hanya. To in ya ki, to wannan ya zama wajibi a raba auren, saboda kada ta je ta fada cikin ficina, ya zamanto a gaban Allah ta kasa kare kanta da hujja. Na'am.
To malam, wata bayar Allah ne tana ce, malam, wani irin jan hankalinmu za ka yi, domin a gaskiya mu mata mun lalace da shiga wajen bokaye, kai yawancinmu ma har tsafi sukan shiga.
Ikon Allah.
Wani ko a lalata rayuwan kishiya ko kuma 'ya'yanta. Malam, wannan abu ne da yake aukuwa, watakila malam kana sane ko za ka san waɗansu da suka samu irin wannan matsalan.
Sosai.
Bayan an auro mace ta zo ta fitar da uwar gida ta kuma lalata masa 'ya'ya, ko kuma ita uwar gidan an auro amarya ta zo ta shige amarya, ko a sata ta yauka, ko kuma dai a haɗa ta da waɗansu cuta da kake gani, waɗansu a ce a maita a iska. Wani malam duk tsafi ne. Malam, wani irin jan hankalinmu za ka yi wannan rubutun?
Wallahi wannan jan hankali ne mai tsanani wanda Allah Ubangiji ta'ala baya sassauci a kai. Ai ko a cikin Alkur'ani Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce baya gafarta ma mutum da ya mutu ya je gaban shi yana cikin shirka. Domin kafir, domin sihiri da sha'anin su abin nan duk shirka ne, su ne su maita, su tsatsube tsatsube da tsubbu, duk wannan shirka ne a gurin Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala. Duk abin da zaka zo ka ce she ka lalata rayuwar wani, a ce ka kawo kaza, a ce ka sayi bakin rago, bakin kaza, a yi hada, a yi magani, a cutar da shi, wallahi wannan duk bokayen da suke nan kafirai ne. Kuma duk manzo Allah ya ce duk wanda ya je gurin boka ya yi ima ya yadda da abin da bokan ya faɗa har ya gaskata shi, to shi ma ya kafirce ma abin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi sa ma lokacin da Yahudu suka tasirantu da shirka, sai suke cewa ai Annabi Suleiman ma yana daga cikin abin da ya saka ya mallaki dukkan halitta ai saboda sihiri ne, yana da wani akwati na kayan sihiri. Shi Allah wa ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru.
Ka gani, wannan ayan Allah kenan. Shi Allah ya ce lallai sun bi wato ma'ana ainihin shaidanai game da abin da suke riya musu na cewa ai Annabi Suleimanu ya mallaki duniya ne da sihiri. Shi Allah ya ba su amsa cewa wa ma kafara Suleimanu. Ka gani? Shi ba a ce wa ma fa'ala Suleimanu ba, ba ma ce musu ai Annabi Suleiman bai yi ba. A shi aka ce wa ma kafara, ai shi Suleiman bai kafirta ba. To wannan kai tsaye na nuna mana cewa ashe haɗa kai da bokaye gurin tsatsube-tsatsube na araba wane da wance, na araba wane da 'ya'yansa, kafirci ne tsantsa. Shi sa Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira. Ba don komai suka kafirta ba, saboda suna koya mutane shirka da tsatsube-tsatsube da kuma kafirci, saboda sihiri kafirci ne, shirka ne. Don haka da boka wanda yake bokanci kafiri ne, da wanda take tafiya gurin boka ko da masu tafiya gurin bokayen su gaskata abin da suke, to wannan ko yana amsa sunan musulunci, amma a aƙidance kafiri ne, saboda ya gaskata abin da Allah ya haramta, musamman abin da ya shafi sihiri. Shi sa Allah, manzo Allah yake cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kadhaba bima unzila ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan magana ne mai zafi ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya je gurin wani boka ko dan duba kuma ya gaskata shi, shi ya ce tabbas to ya kafirce ma abin da aka tura Annabi sallallahu alaihi wasallam shi. To me aka tura Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi? Shine Alkur'ani da kuma musulunci. Kenan ka kafurta, kenan kin kafurta. Wannan abin yana daga cikin babban illoli da ya saka mata ba su ganewa. Zafin kishi da kuma son kai yake sa su fada irin waɗannan abubuwa. Kamar da kuma mai tambaya faɗa cewa ni ma tabbas akwai wanda suke kira na irin waɗannan. Wani ma, Malam Jika, ya taɓa kira na daga wani gari mai nisa. Ya ce min wai shi yana da kuɗi yanzu, in na yadda ina irin wannan aikin, ya yadda zai turo min da miliyan guda 2, miliyan 2 fa na sefa. Shi yana so ne akwai wani kawunsa yana so a kashe shi.
Inna lillahi.
Kawai abin da ya faɗa min, ya ce akwai wani kawuna yanzu hakan nan duk famin mu yana da kuɗi, wato su a fahimtar su ai duk waɗanda suke tasowa su mutu wai kawun ne yake kashe su. Ya ce to amma na tura kuɗi Najeriya aiki bai yi ba, na tura kuɗi Ghana aiki bai yi ba. Ya ce to ni an turo min da lamban ka ne, an ce kai ma malami ne.
A to an tura masa kai ma kana irin wannan ne?
Shi aka ce masa ni malami ne. Na ce to shi ya ɗauka cewa ai irin wannan aikin nake.
malami irin
Na ce masa ai mu malaman sunna ne, mu ahlus sunna ba ma yin wannan. Ya ce malam wallahi miliyan 2 in ka yadda zan turo maka. Har ya turo min da hoton wannan mutumin da yake so a kashe. Na ce ba ma wannan. Na ce amma abin da zan iya shine idan da wani fitina ne zan iya yi maka addu'a. Tun lokacin shi muka rabu bai sake kira Ba turo min
ba turo ma ba. ba. To malam, ka ɗauki miliyan 2 fa kuma ba kai wannan aikin ba.
A ba bai turo ba tukuna.
Ana ce hoto in ka yadda ya turo ma kuma ka ƙi yin wannan aikin.
Na yi haramun kuma. Na fada haramun saboda na ɗauki kuɗin abin da ba zan iya aikata ba. To kaga she na guji wannan. To abin da nake nufi shine mu duba mu ga inda shirka ya tasiri gurin mutane. Kaga kenan ba ma mata ba har maza abin ya tasiri. Kuma me ke kawo wannan? Yawan hasada da ƙyashi da yawan kishi in yayi tsanani, to shine zai sa yanzu mutum ka ga yanzu gashi talaka ne fa, amma ya ɗora ma kanshi wasu abubuwa da yafi ƙarfinsa. Kamar da wani yake ce duk wanda ya ɗora ma kanshi ƙyashin wani da hasada kuma ya zo gashi talaka, to wannan da wuya ya juma a duniya, za ka ga ya rasu da sauri, saboda zai tara ma kanshi baƙin ciki. To duk kuma me ke ka haka, waɗannan abubuwan su ne suke kawo mutum ya dinga tafiya gurin bokaye, domin ni ina ganin wannan kaza ne. To wannan gaskiya babban kuskure ne. To Allah wa ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Gaskiya al'amari abin da ya shafi sihiri, abin da ya shafi maita da sauransu, wannan kafirci ne in ji Allah Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah ya tsare mu.
To malam, wata bayar Allah tana tambaya, malam, wani irin jan hankalin mu za ka yi akan maganan aure? Don ka sa lura maganan aure fa ya taɓarɓare.
Na'am.
Za ka ga miji da mace babu shiri.
Ya, to ka gani kuma.
Waɗansu yana kaiwa ma ga tashin hankali har tara mutane.
Ikon Allah.
Mace da miji suna faɗa har su tara mutane. Abin da malam ya wuce gona da iri. Malam, me za ka iya gaya mana?
Gaskiya. Lallai abin da zan iya faɗa shine na farko mu sani cewa aure, kamar da muka sha faɗa, aure ibada ne fa. Sannan kuma mu iya controlling ɗin fushinmu. Don wani zaka ga wallahi in ya fishi, Baba Jika, baya controlling kansa. Wato yana fishi mai tsanani.
Wani a duki mace har a fitar mata
har a fitar mata da jini. Wannan gaskiya ta'addalci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da wannan ba. Allah masala kuma bai faɗi hakan ba. Duk da cewa wasu suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala wadribuhunna. Ai ba ana nufin wai ka yi mata duka kamar ɓarawo ba, ba abin da ake nufi ba. Ana nufin na farko idan mace ta ɓata maka rai, abin da ake so na farko ka yi wa'azi. Fa'izuhunna.
Shine ku musu wa'azi. Idan kai wa'azi, kai wa'azi, in kai alaramma ne ko kai ɗalibi ne, kai kaga bai yi ba, to aka ce fahjuruhunna. To yanzu kuma shi ka ƙaurace mata akan gado. To wata kuma duk abin da za ka yi mata fa ka yi mata wasa da wannan wurin in dare yayi. To kaga shi da yake Allah shi ya halicce mu kuma shi fi sanin kanmu da kanmu, shi ya ce to shikenan, shi ka ƙaurace mata.
In ka ƙaura ta biyo ka.
Yawa, in ta ka ƙaurace mata biyo ka, shi ka bata sharadi. To kin gani ga abin da yake damu.
Yayi yawa ka Matsalan ka ba shakka.
Ai shi sa ka ce kai maganin ta. Yawa, ya ka ce to ni ba matsala, abin da nake so shine kaza, shine kaza.
Gaskiya.
To idan aka yi biyun nan bai yi ba, to anan ne aka je mataki na uku, shine fadribuhunna. An gani, aka ce to anan kuna iya ku dake su, saboda wasu kuma taurin kai, ka yi wa'azi an iji, ka guje mata, ta fi kama gudu.
Wata kama Ka guje mata ta damu ne.
Wallahi to ka gani.
Malam, jan mayafinta za ta yi ta Eh, bata damu ba.
Ka gani ko, sai ta nuna maka ma ita ma daɗin ta Saboda wani kuma girman kai ne fa. To kaga anan da shaka ce sha a dan yi abin da sha a dan bugi mace haka domin a nuna mata hankali.
Gaskiya.
Amma kaga mutum ya ɗauku naushi, kai ka ce da wani sa'an sa yake, to wannan ka girba faffasa mace fiska, wannan haramun ne.
Wallahi fiska Gaskiya ne.
Wannan kan ba daidai bane ba. An gane ko? To wannan shine mataki na uku da zaka bi. To idan aka duka wannan abin ya gagara, to shi sa aka ce fabhasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Shine wa in khiftum shiqaqa bainihima fabhasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha. To a lokacin ne za a je mataki na gaba, shine waliyai da wakilai. To a lokacin su kuma za su zo aiki. To kaga ashe in ana bin ka'ida, ba za ka zo ka ga namiji da mace suna faɗa akan hanya ba. A duk rashin sanin addini da rashin fahimtar ka'idoji na zamantakewa shine ke sa mutane su gane su shiga wannan matsala. An gane ko? To Allah da ya kiyaye.
To malam, kash, wai malam, wannan wata bayar Allah ne ta ce malam, a gaskiya ya cancanta ka ja hankalinmu matan aure.
Na'am.
Saboda a cikinmu da yawa suna fita gidan mazajensu, suna tafiya su yi kwana da mazaje a waje, kuma su dawo gidan aurensu. Malam, wani irin jan hankali za ka yi? Domin malam, a maganan da nake yi man nan fa abin ya zama ruwan dare gama gari. Malam, me za ka yi ya
Wato inda mata sun san musiba, ko mu ce inda mutane sun san musiban mu'amala da matan aure, to wallahi da ba za su yi irin waɗannan abubuwan ba. To rashin karantar da mutane da ba a gaya musu, ba a tsoratar da su. Akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani malami ya kawo, yake ce wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi lokacin da ya je ziyara a wutan jahannama, shi da ya ga wata mata ana azabtar da ita ta hanyar zaro hanjin cikinta ya zo bakinta, ana a tura hannu, mala'iku su tura fukafukinsu a harcin a bakinta, su zaro hanjin cikinta a kanannaɗe ta da shi. Wannan fa irin azaban da ake kenan. Bayan an kanannaɗe ta da shi, sai a sake jefa ta cikin wuta. Wannan kawai ingancin hadisin ne na manta, ban sani ba ko hasan ne ko Sahih, ko hadisi ne hasan, ko hadisi ne hasanun sahih, ko wani abu makamanci, ko da'if.
Masu irin hali haka kenan.
Amma dai malamin ya kawo a babi na azabtar da mata masu mu'amala da masan wasu maza a waje. To ka gani ko, wato hanjin cikinta ake fito mata da shi, a an fito an figo shi, shi a nannaɗe ta da shi. To da wannan kuma za a tsumbula ta cikin ruwa, a cikin wuta. Sannan a tsumbula ta cikin wuta, bakinta na buɗe, wutan kuma yana shiga. Yanzu mu duba mu ga fa yayin da cikin mun nan fa akwai kuma da kuma aka muka haɗi wuta, ya za mu ƙare? Bare fa an ce an rarike shi ne, an fito da abin kuma shi aka zuba wuta a ciki. Haba, la haula wala quwwata illa billah. Menene zai miki daɗi yau ki ji cewa ga mijinki lafiya lau, kina tare da shi, ki ga cewa yana tare da ke, yana da lafiyansa, ki bari kuma wai ki je kina mu'amala da wani namiji a waje? Me zai miki daɗi haka saboda dan wani abu na dan na abin duniya? To kaga wannan shine babban musiba da mata suke shiga ciki. To gaskiya da maza da mata yana da kyau, ina ga wani lokacin zamu zo mu kattaro wa'annan hadisan, a zo a yi magana don mutane su gane abin fa ba wasa bane.
Ba shakka.
Wallahi alazim. Allah ya tsare mu.
Don akwai wata ma da ta zuro, ai malam, ai mazajen ma suna da nasu laifi.
Ƙwarai.
Malam, ya mazajen mu suke barin mu a gida suna bin mazaje a waje?
Mata a waje.
Kai malam, abin kunya, wani miji na ya taba zuwa da wata 'yan matan shi, ya zo ya kata kan gadonmu, kuma ya ce mu kwanta tare.
Ikon Allah. La ilaha.
Wannan ai mun shiga kafirci ga ta nan.
Wato ana yin wannan abin.
Malam, ai Wannan shi ya za a ɗauke shi, malam?
Kai, lallai musiba ya musiba. Lallai wannan nashi kuma ai ya shige gona da iri. To kaga wasu ma na yi a ɓoye, to wannan kaga ya bayyana barna ma. Kaga mai yin barna a ɓoye ɗan dama dama da mai yin barna a bayyane.
Shi kan matan.
Shi a gaban matan ma ya zo ce to mu kwana tare. To a kwana tare da mai yar uwarka ne.
Wato za a yi wasa da komai.
Ka gani?
Duka kenan.
Kaga wannan kwata kwata ina fahimtar bai san addini ba.
To malam, menene mafita malam?
Wannan wa'azi ya kamata
Ni kuma ina mugun son mijina, ka ji abin da ta kara.
Abin da za a yi shine na farko mu da ƙara mata, mu ba ta haƙuri, ta ci gaba da haƙuri, ɗaya kenan. Na biyu kuma ta ƙoƙarta ta haɗa mijinta da shugabanni wanda za su iya masa magana ya ji, domin wani
To malam, ka saurare ta, tana ce a kullum na ce masa zan je in gaya ma iyayena, zai ce mini a bakin aurenki.
A to wannan
Kuma ita ta nuna mana a can baya tana son mijinta.
Tana son mijinta.
She ya kenan?
Ai shine nake faɗa, nake ce wannan ba lallai ba ne wai she iyaye. Yana da kyau dai a zamanto a samu maluma ko limami masallacin da yake sallah ce to liman don Allah ka zauna da kai masa wa'azi. Yawa, domin iyaye mai wa za su shi zai ga kaman wai saboda suna bin bayan yarsu ce. To amma idan abin ya kai matakin malamai suka ji, to wannan sun san ta hanyar da za su billo masa na ya gane.
Gaskiya. Malam, in mun saurari wannan yariya, wato tana nan kaman a cikin prison ne.
Yawwa, na.
Ka gane, don ta nuna cewa tana mugun son shi.
Eh, kwarai.
Kuma ya ce mata in ta furta wannan magana a bakin aurenta, ai kaga wato ta rasa yadda za ta yi.
Wato ta rasa yadda za ta yi kenan.
Sheya kenan ma.
Eh, lallai gaskiya a wannan lokacin ba za a iya ce ta ci gaba da zama a hakan ba, yana cutar da ita, domin wannan haramun ne ka ci gaba da zama da miji yana cutar da ke a Yawa, wannan abin da za mu ce na farko, idan abin ya kai ga haka, shi mu ba ta haƙuri, in dai za ta iya ci gaba ta daure ta jure, don me yawa fitan ta fa zai iya sa wata kila canja hali.
Don tana sauraron Rabu da shi, Allah zai ba ta wani taimako.
Me yawa ta ce to ni dai ba zan iya ci gaba da zama da kai a irin wannan in dai haka za ka zauna da shi gaskiya, in dai haka ne gaskiya ni ba zan iya ci gaba da zama.
haka za ka zauna
Gaskiya yana da kyau mu raba gari. To kin ga kaga a nan lokacin tana da yanci, idan ya sake ta ta koma gida ta ce to ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili. To anan yiwa ana iya shawo kan matsala din insha Allah.
Na to akramakallah, da yake lokaci ya gabato, malam, ka je dai wannan manduyin a gaskiya ai rubuce na ta rubutu.
Gaskiya ne.
Wannan za mu tsayar don wannan manduyin tana da Sai kuma wani sa'i watakila malam zai zo ya ci gaba da yi mana fatawa.
Suna da faɗi kuma sosai. Insha Allah.
Da yake lokaci ya gabato.
Gaskiya Lokaci ya gabato.
A wannan manduyi da aka yi, wani nasiya malam zai iya yi mana na ƙarshe?
Yawwa.
Ka ji dai irin abubuwan da kalli na ƙarshen nan malam.
Gaskiya na ƙarshen na da ban tsoro gaskiya.
Abu wani musulmin ba zai tuna za a samu musulmin da zai haka, amma kuma kakkace shi kadai ne fa malam.
A haka ne.
Akwai mataye da yawa da suke fuskantar irin wannan matsalan. Kun takura matayen za su yi magana ku ce a bakin aurenki, don ita tana son ka.
Tana tsorata, yana tsorata.
Malam, a ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Kamar da malam ya gaya mana, aure ibada ne.
Na'am.
Amma yanda muke so mu dinga tafiyar da aure, mu aure mata kamar sun zama na bayi. Duk yanda ka ga dama kai da matanka, abin da ya fito ma a bakinka ka yaba mata. Malam, me za ka iya gaya ma irin mazaje?
Gaskiya wannan Kuskure ne babba. Abin da muke so mu yi ma yan uwa bayani shine kamar da muka ɗauko tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a taƙaice yanda ya zauna da matansa, kuma kamar yadda muke karantowa cikin Alkur'ani cewa mata ana zama da su ne da kyautatawa, wa aishiruhunna bil ma'ruf. Idan ya zamanto mata kana zama da su da cutarwa, to ka saba wa ayoyin Alkur'ani mai girma, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma a ranar lahira ka ji tsoron ranar da Allah zai tsayar da kai fa gashi ka cuce matarka, kuma gashi ana roƙonta yafe maka fa babu dama, saboda a lahira babu zancen yafiya, kowa ta kan shi yake yi. To ku dinga tunawa da wannan ranan, ku dinga tuna da ranar lahira. Ko a duniya kana ganin kafi kowa, kana ganin ka gagari kowa, ba wanda ya sai magana, to ka dinga tuna cewa ranar da Allah zai tsayar da kai. To in ana irin wayannan tunanin ana iya sassauta wasu abubuwa. To don haka yana da kyau mu kiyaye, mu ji tsoron Allah Ubangiji subhanahu ta'ala, mu zauna da matanmu da kyautatawa. In mun ga ba za zaman bai zai yiwu ba, mu sauka musu, Allah ya kawo musu wanda ya zai iya zama da su, Allah ya kawo musu wanda za a yi dace. To wannan shine nasihan da za mu yi, kuma mu saba da ɗaukan nauyin kanmu. In dai har za ka yi aure, ka tabbatar za ka iya ɗaukan nauyin matan, kuma za ka iya jure ma haƙuri gurgudu. To idan abu Allah ya kaddara za a rabu, to wannan shine za a rabu, ba a son haka. Amma idan abu ya kai makura shi a rabu ba laifi bane ba. Don haka kamar da na so akwai wata matan da ta yi tambaya, nake ga kamar yaushe ne aure shika yake zamowa dole. Na kamar ta turo tambayan ma shi na rubuta yawa, don na ishara na ce zan je Canal Hausa, sai suka tuturo min da tambaya. Kamar da ta yi tambaya kenan, ai shika yana zamowa dole A lokacin da mace ya zamanto aure kwata-kwata ya ƙi daɗi, an yi duk abin da za a yi na sulhu, abu ya gagara. Ya zamanto mace na zagin iyayen miji, tana zagin miji, an yi an yi ta bari ta ƙi. Ya zamanto tana nuna duk abin da yake na a zauna lafiya. Muƙaddara yanzu tana fita waje kamar da aka yi faɗa, tana fita waje gurin mu'amala.
Yadda ta ga dama haka.
Yawa, da ran da miji ya ga irin waɗannan abubuwa, to wannan ya zama wajibi a kansa ya rabu da matan. Kaga in muka bi wannan, muka yi kiyasi akan wannan, to za mu duba mu ga ashe ita ma mata in dai har ta ga miji abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ta ga ba za ta yi haƙuri ba, to sai ta nemi ya sauka mata. To wannan shine abin da za mu faɗa akan wannan, sai kuma Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa.
Insha Allah. Jama'a masu sauraro, muna fatan kun gamsu da wannan wa'azi da shi wato Sheikh Malam Ahmadu Isa, wato wanda kuka fi shina da Malam Agawo, ya gabatar mana. Muna fatan duk wannan wa'azi da malamai suke yi ya yi mana amfani ga baki ɗaya. Jama'a, dole ne mu canja, saboda a gaskiya mun da kanmu mun san dai a tafiyan da muke akwai hatsari. Menene hatsarin? Yau zamantakewan aure ya gagara daɗi, masu jin daɗin aure ba su da yawa. Malam, abin tausayi, matan sun fi wahala.
Gaskiya ne.
Sun fi wahala. Ku gani fa, namiji ne fa ya je ɗauko karuwa ya kata gadon matan shi ya ce ai. Jama'a, a wani duniyan muke?
Gaskiya.
Bawan Allah, ɗan numfashin da Allah ya baka nan ne kawai. To ka san akwai lokacin da zai yanke wannan numfashin. Wallahi ɗan lokaci kaɗan ne. Allah yakan iya ya jarrabe ka da ɗan ciwo kaɗan, wallahi ɗan abin da kake nan ƙarya ne. Ita wanda kake tafiya ka kawo nan, wallahi gudun ka za ta yi. Ita wanda kake rena kake wulakantar nan, wallahi ita ne za ka ga ta zauna a jinya da wannan. Allah na nuna mana komai, jama'a.
Gaskiya ne.
Ku lura, yanzu fa shari'a ta daina tafiya lahira.
Tun a duniya.
Ku lura, wallahi mu duka mu mayar da hankali. In cutan mutum ka yi, to ka jira ɗan lokaci kaɗan, za ka gani. In cin zali da kuke yi akan maganan gado da sauransu a nan duniya, ku lura jama'a, a sa lura, anguwa Birkatari muke. Wannan wango namu muna da matsala da yawa wanda za mu iso watakila mandu'in gado. Za ku ji abubuwa da yawa da yake aukuwa wannan anguwa da irin take hakkin marayu da ake da sauransu. Wannan duka malamai za mu kawo, domin ba don komai ba jama'a, in dai aka ji gaskiya to a canja.
Gaskiya ne.
Mala, ai da kyau ma in mutum ka san kai cin zali, ka samu a gaya ma ka gane, ka ɗauki hakkin su ka bayar musu tun ba je can ba. A can fa ba bayar ma mutum hakki ko ka bayar masa gidan shi ko kuɗin shi, babu fa.
A duniya fa.
Jama'a, ɗan sauran ladan namu ne fa za a yi ta abin nan, wataƙila ma ta ƙare.
Gaskiya ne.
A zo ga ana damfara ma zunufansu.
Ka gani ko?
To jama'a, ba shi muke so ga mu ba, muna so mu duka mu gyara saboda mu gudu tare mu tsira tare. Jama'a, nan za mu tsayar da wannan shiri. Wanda muka gayyata yau shine Malam Ago, Malam Amadu Isa. Ni da na gabatar muku da wannan shiri, ni ne naku Baba Jika. Jama'a, she gobe insha Allah za mu haɗu a wa'azi da Sheikh Malam Maiwada. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
قصص رؤياك.